Shawara da a cikin wannan shiri. Waɗanda suka saba kallon mu da suna Canal Hausa a decoder su, wanda kuma abin ya canja, za su iya sake research su faɗa ma sauran 'yan uwa cewa sai za su iya research, za su iya sake kamowa domin ya shiga wani layi amma bai da nisa da inda ya tashi da. Wannan shine abin da za mu tunatar da 'yan uwa. Idan kuna biye da mu, za mu je cabine technique kafin mu dawo kuma mu tarye bakon namu, mu dan saurare wannan abin kaɗan, sai mu dawo za mu ɗora cikin wannan shirin insha Allah.
Fahimci da ni, aminta da ni, ina kike ne, ki ban magani, na daina gani, ido ke kawai suke son kallo. So mayafin zuciya ce, ƙaunar ki ya sa na zauce, aminta ki bani kanki, ko kin ɗauka ba zan bar ki ba. Kin aminta da ni, na gane hakan tuntuni, ina da kyawun gani, fuskar ki ni na gani, amshi batuna, ki aminta da ni, ni da ke nake, ki fahimta da ni. Na sa ki a zuciya, a gaban ki na sunkuya. Ki yarda da ni ya sahiba, wallahi na rikice kan so na ɗimauce, tunanina akan son ki ne, kalamaina akan son ki ne. Zo ki ɗan kalle ni, da hannu ki riƙe ni, ƙwarai kar ki sake ni. Na ɗaura bazar so ni ba za na kwance ba, na yi nisa kan so ba za na juyo ba. In ki daina fushi da ni, sake jiki da ni.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka buɗe TV ku, kuka buɗe tashar Canal Hausa, kuna kallon mu haka kai tsaye kuke kallon mu, kamar yadda na faɗa muku muna tare da Idrisiya Afirkiya. Kamar yadda faɗa muku shirye-shiryen Canal Hausa, ku yi haƙuri da tsare a hankali muna zuwa. Akwai tanadi musamman da muka yi a wannan tasha wanda za mu riƙa gabatarwa insha Allah daga safiya har zuwa yamma, shirye-shirye daban-daban da muke shirin Allah su yadda. Yau dai kamar da na ce muku muna tare da Idrisiya Afirkiya, za mu ba shi dama ya gabatar da kansa kafin mu shiga cikin maudu'in da muka ɗauko a yau akan Afirka, wannan yanki namu. Idrisiya Afirkiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Ayuba, barkamu da wani lokaci. Gaisuwa mai yawa da jinjina ta ban girma ga ɗaukacin ma'aikata na wannan gida namu na tashar Canal Hausa International, tasha wadda muke tinƙaho da ita. Idan wana na ji daɗi da bani magana da kai a wannan lokaci, to abin da zan gaya maka ɗan uwana, yana da kyau a wannan zamana mu tattauna akan wato nahiyar mu ta Afirka. Kuma tattauna da za mu yi akan ta ba akan wani abu, akan wato yanayi na siyasa da kuma yanayi na zaman lafiya da tsaro da yanayi na matasa, wadda abubuwa da dama wato mun leƙa mun hanga mun gano wato akwai abubuwan da ke addabar mu a nan nahiyar Afirka, wadda idan muka ɗauki matakai muka samu nutsuwa sosai muka haɗa kai za mu iya magance wannan matsala. To me yasa ba za a yi hakan ba? Ni Alhaji Idrisiya Afirkiya, babban mamba na ƙungiyar haɗin kan Hausa da Hausawan Duniya Foundation, kuma sarkin yaƙi. Idan kana cewa ka sarkin yaƙi, bi ma'ana dukkan wata harka ta alheri in ka sani a gaba za a yi yaƙi a kanta. Yawwa, idan akwai tambaya ka kawo tambaya.
Muna godiya da wannan gabatar da kai wa al'umma masu kallon mu. Muna tare da Idrisiya Afirkiya, ko kenan ya faɗa muku sarkin yaƙi mai haɗa kan Hausa da Hausawa na nahiyar Afirka. Idrisiya Afirkiya, kamar yadda ka faɗa, mun ɗauko maudu'i akan Wannan yanki namu na Afirka muna fuskantar ƙalubale akan rashin tsaro. Yau ana sayar da yara, 'ya'yan ɗan adam ake sayar da shi kamar irin waina ake sayarwa, kamar ɗan abin kasuwa, ana kasuwancin ɗin adam, ana sace-sacen yara a je a sayar da su, ana amfani da duk wannan rashin tsaro. Sannan kuma ana fama da talauci da wasu tsadar rayuwar da ake fuskanta a yankinmu na Afirka. Mun bincike, idan ƙasar nan na kuka, sai ka je ka tarar da ƙasar can ma ita ma kukan da take kenan. Kuma akwai matsalar siyasa da take damun mu a Afirka. Yayin da mutane suke, lokacin da siyasa bata gabato ba, sai kaga mutane sun gwamnati da sauran al'umma, manya da sauransu, masu kuɗi, attajirai, babu wanda yake kulawa talaka, babu wanda yake kulawa kowa. Amma idan siyasa ya tashi, sai a je a tada hankalin talakawa, a sa su a gaba, a nuna musu su ne dalilin su kuma ake komai. Wannan shine muke so mu fahimta. Kai Idrisi Afrikiya, wanda ka ɗan yawo, ka ga Afirka, ka ga lamarin rayuwar mu na Afirka, me za ka iya ce mana akan waɗannan abubuwa da muke fuskanta a cikin yankin mu na Afirka?
Alhaji Abuba, godiya mai yawa. Dan uwana, wannan tambaya ai ka min tambaya wadda gaskiya tambayar nan za ta tambayi jama'a da yawa a nan Afirka. Domin bayanin da zan kawo akan wannan magana, magana ce wadda kowa ya je aiki da hankalinsa. Matsalar take addabar Afirka yau, munan nahiyar mu ta Afirka, musamman akan tsaro da zaman lafiya da lafiyar kanta da kuma yanayi na siyasar ƙasashenmu, wato matsala ce ta yaudara ta take addabar mu. Bahaushe ya ce alkawari kaya ne. Duk lokacin da shugaba zai tsaya takara, ya shiga kamfen yana neman shugabanci, ya kamata lokacin da Allah ya bashi nasara, aka goya masa baya, aka zaɓe shi, ya ci wannan mulkin, to ya cika alkawarukan da yawa mutane. To rashin cika wannan alkawarin yana daga cikin abin da ya kawo mana abubuwan da suke addaban, domin a cikin rashin cika alkawarin nan matasa suka yi saura, yau ba su da aikin yi. Masu takardun makaranta wanda suka yi karatu suka kai matsayi mai daidai wanda ya kamata ce suna da aiki, ba su da yi, sun naɗe takarda sun tura a ƙarƙashin gado, haɓe rana ci. Ka gane ko? Akan rashin cika alkawarin nan yasa harkar ilimin ta koma da bayo, ilimi ma bayi da daraja. Yara su ga cewa ga wane da wane duk suna takardar makaranta ba su samu aiki ba, to ni me zan yi? Sai ya zauna. To ya zauna baya karatun kuma sannan bai samu wata sana'a wadda za ta riƙe shi har ya taimake kansa ya taimake yan uwa ba. Ka gaya min ya zai zama idan ya ji ga wata katobara da bara ma sai ba da haɗin kai. Don haka kira ga shugabanni, muna da buƙatar jajirtattun shugabanni yanzu a Afirka nan. Idan sun yi alkawari a lokacin da ake kamfai nan, to in an zaɓe su kar su manta da wannan, su ma su cika alkawarin, domin shi talaka bawan Allah ne. Lokacin da ka zo ka shafa masa mai a baki kana cewa idan na yi mulki za sa kyakkyawar riga, za ka sa takalmi mai kyau da wando mai kyau, zaɓen ka zai yi, ya ɗauka ka ne. To saboda haka in ka ci mulkin ka manta da wannan, kaya da alkawari, ka ci amana. Da wannan cin amana kuma yana haddasa wata matsala a ƙasa wanda ba za a samu ci gaba ba. Ka gane ko? To saboda haka muke kira ga shugabanni, a gaskiya magana kamfai ba ta kare kuma ba za ta kare ba a nahiyar Afirka. An dinga kururuwa kenan akan kamfai, ga munan ga zaɓe-zaɓe sun samu a gaba ta ko ina Afirka. Don haka idan sun yi alkawari nan a lokacin da ake kamfai, to idan sun ci kada su manta su ma nahiyar su ce, garin su ne, ƙasar su ce. Ai ba laifi wani ka gyara ƙasar ka, bai kamata ma sai an zo an ce ma wani gyara ba. To ya kuma zai zama sauke kayan gyara kayan ka ya zama kamar an ce maka sauke mu raba.
To, Idrisiya Afirkiya, tun da ka ce mana wasu kai magana kan shugabanni, Idrisiya Afirkiya, zan so mu dan zaga Afirka ɗin kaɗan daga cikin shugabanni waɗanda muka ga cewa sun ɗauki mulki su kuma ga yadda ake tafiyarwa. Za mu fara ne da ƙasar Niger. Ƙasar Niger, tun da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ɗauki mulki, akwai a cikin abubuwan da ya nuna cewa zai yi a zuwa yanzu, tun lokacin da ya ɗauki mulki zuwa yanzu, akwai abubuwan da kaga ya canza ko kuma a abubuwan da kaga yana yaƙi a kai a tun da ya ɗauki mulki?
To Alhaji Yauba, gaskiya magana idan kai magana akan Muhammad Bazoum, abin da zan gaya maka, ni dai Muhammad Bazoum ina bin sa da jinjina ta ban girma, kuma yan Nijar gaba ɗaya ina bin su da jinjina ta ban girma. Saboda in ka duba ga yan Nijar waɗansu mutane wanda Allah ya sa a duniya, idan suka ce suna son ka, to su fa son ka suke da gaskiya.
Sannan suka ce ba sa son ka, baka da abin da zaka ba su so ka dan wannan abin. Ka gane ko? To saboda haka tunda sun ɗauki amana, sun ɗauki alkawari, sun nuna Muhammad Bazoum soyayya har ya an yi zaɓe ya ci ya hau mulki. Abin da ke kira a gare su da sauran 'yan uwa da ke tallafawa da su, mu raka shi da addu'o'i domin wasu alƙawarka da ya cika. Lalle mun sani mulkin da ya ɗauka har yanzu ba kai rabi ba ma tukuna.
Ba kai rabi ba. Yayi magana akan harkar tsaro, yayi magana akan harkar tsaro. An masu tambayoyi a wasu tashoshi, wasu 'yan jaridu su masu tambayoyi, ya sake dawowa kan maganan harkar tsaro, zai inganta tsaro. To kai kana gani wannan tsayuwan da ya yi, kuma daga baya bayan nan an ji akwai wasu abubuwan da suka faru a boda da sauran wayansu 'yan ta'adda. Na me za ka iya ce mana akan wayannan abubuwa? Shin yaƙin yana ci gaba ne ko kuma?
To yawo ba gaskiya abin da nake iya karawa kai shine annan ina kira ga na kusa da shugaba Muhammad Bazoum, na kusa da shi dama da hagunsa, wato su ƙara cin ɗamara, su jajirce wajen tunatar da shi da bayan shawara akan ayyuka da ake yi da alƙawarka da aka yi a jama'a, domin yana iya wa muna ta surutu a yanar gizo-gizo ma baya ji, ba ta kai gare shi ba. Amma su na kusa da shi su ƙara cin ɗamara, su jajirce, su yi aiki, su san da sanin cewa aiki ne a gabansu, su bayi shawara, su tada shi daga bacci, wala Allah ko a dace. Yawwa, don inda yana jin abin da ake yi a yanar gizo-gizon, da na imani korafi da dama ya kai kunnensa, to da ya canza.
To amma ai har yanzu dai a ce official hakan nan, a ce al'umman Niger suna korafi akan sa, har yanzu dai ba samu labarin haka ba.
A to a gaskiya a har yanzu dai wannan matsala bata taso ba, don ni dai ban samu labari ba. Ko da ka san cewa daga zarar an ce mutum ya samu shugabanci ko wanda iri ne a duniya, to korafi ba za a rasa ba. Ba a taruwa yawa, ba za a taɓa biya wa ɗan adam bukatarsa ba, za a samu korafi. To amma ni fa tana gefen ni har yanzu ban samu korafin ba tukuna. Yawa, to sai dai matsaloli wanda ba a rasa ba, kira nake ga na kusa da shi su tada shi daga bacci. Yau su ƙara ci gaba da ƙoƙari, suna tunatar da shi wasu abubuwan da ya manta, ko kuma suna tunatar da shi wasu abubuwan da yake jira sai wani lokaci a yi su a yi su. Yawwa, ita ce gaskiya magana.
Na tunda muna zagaye Afirka, kafin mu fita Niger, ya kake ganin wani dan mara Muhammad Bazoum ya ɗauka na ganin cewa matasan Niger yau sun samu su ma suna jin daɗin shugaban? Domin yawanci idan ka ga lokacin zaɓe matasa ne suke ta wannan hidima, a je a yi kamfen ta nan, a tsaya ta nan, a yi wannan ta nan, matasa ne. To yau idan mutum ya mulki sai ka ga matasan ba a jin su, ba a ganin su. Wani matsayi ka ga matasa suke, wani irin rawa kaga matasa suke takawa a yanzu a Nijar?
To dan wana yau ba kamar yadda wato binciken neman labaru yake ƙara nuna mana a duniya, a gaskiya ta wannan ɓangare ba wai Bazoum shi kaɗai ba, duk shugabanninmu na Afirka nan suna da wannan buƙata a dinga tada su daga bacci akan yanayi na matasa. Matasa su ne 'yan kururuwa, su ne wato masu ƙarfi da jinjinawa a kan siyasa in ana kamfani. To amma idan ɗauki mulki sai a maida su baya. To wannan ɗin takan kawo mana matsala da yawa. Lokacin da aka ce matashi ba da sana'i kuma ya yi karatu yana da takarda bai samu aiki ba, to akwai matsala.
Kuma siyasa an gaishe.
A siyasa kuma ya yi gwagwarmaya, ya hau ya sauka, wani ma ya ji rauni ya warke. To kaga a ce ya zo bai samu aiki ba, bai samu wani tallafi akan sana'ar da yake yi, dole ne a samu matsala. Yawa, to saboda haka shugabanni ba ma sai Muhammad Bazoum kawai ba, shugabannin Afirka yana da kyau su sa hankali akan matasa.
To muna godiya ga da wannan gudunmawa da kaka akan wannan shashi Niger kenan muka fara ta nan. Za mu zaga mu ɗauko Mali. Idrisiya Afirkiya, ƙasar Mali kwanaki ta yi ta raba, tana so ta raba nan riga da Faransa, abinda kuma Faransa ba ta so kuma ba ta yadda da hakan ba. To a gani cewa 'yan Mali suna cewa kamar irin Faransa ne take ta musu wa'annan 'yan ta'adda, ita take taimakawa 'yan ta'adda a su boda, kamar irin boda mu na Afirka, kamar irin ne Niger, Najeriya, boda Kamaru da sauransu. Suna ganin ta shashin arewacin Afirka su Faransa ne suke kawo wa'annan, suke tallafawa 'yan ta'adda. Shi sa su yanzu sun gane suna so Faransa duk ta cire kayan su a wajen su, su da kansu su gyara lamarin su. Ya kake ganin wannan matakin da suka ɗauka, shin za su kai labari?
Alhaji Yawwa kenan. Magana ta ɓangaren Mali.
Na.
Abinda zan gaya maka dan uwana, wato Akwai matsala da take addabar mu, mu nan Afirka. Haka Allah ya mu, duk lokacin da muka fara wani aiki na ƙwarai wanda zai kawo amfani, za a ci amfaninsa can gaba. To a lokacin da muka fara shi fa ba za ka ga kowa a kusa da mu ba. Sannan sai amfanin wannan aikin ya fara bayyana, sai ka ji wasu ƙasashen duniya na yammacin duniya ko ina sun shigo da cewan taimakawa za su yi. Mu kuma har yau har gobe mun kasa wayewa, shi baƙin kai irin na baƙin mutum, mun kasa wayewa da cewa wanda ya zo ya shigo mana cikin al'amarin da muke yi tun shekaru aru-aru, yau muka fara cin amfani muka gan shi nan, me ya kawo shi? Ba mu aiki da wannan. Kuma sannan muna bin waɗansu maganganu da dama wanda suke ta yawo a yanar gizo-gizo, wanda yau in ka duba za ka ga cewa akwai abubuwan da ake yaɗawa da yawa, wanda wani labari da wani bidiyo ya yi shekaru da dama, sai a ɗauko shi wanda aka yi a Najeriya a turo muku yau a ce a Cote d'Ivoire aka yi, wanda aka yi a Ghana a ɗauko a turo muku a ce a Nijar aka yi. To me yasa ba ma gane irin waɗannan wato shafa labari shuni waɗanda suke ta kawo mana rudani a cikin kawunanmu, muke maganganun da ba haka suke ba tsakanin gwamnatin Afirka da gwamnatin Faransa da ta Turai duk gaba ɗaya? Abin da muke faɗa da abin da muke yaɗawa tsakaninmu daban ne da abin da yake tsakaninsu. Ka gane ko? To shi yasa ba za mu iya ɗauka wasu matakai akan abin da ba mu san gaskiya akai ba. Duk wata kururuwa da mutanen Mali za su yi da yaƙi da me za su yi duka da ta'addanci, in dai ba su nemi su san gaskiyar lamarin tsakanin gwamnatin ƙasar Mali da gwamnatin Faransa ba, ba za a iya magance wannan matsala ba. Sai an san gaskiya tsakanin gwamnati da gwamnati, sai talaka su kawo gudunmawa.
Akwai yarjejeniya da sauransu da aka yi tun da.
In ka duba ga cewa wannan ƙasa ita ta reni wannan har ta bata 'yancin kai. To ai akwai wata yarjejeniya, akwai wata alaƙa tsakaninsu. A bincika mana a gano wannan menene asalin abin da yake kwance a ƙasa wanda ba a ɗago shi an fito da shi an kasa a faranti ba, sannan sai a nemi yadda za a magance matsala. Amma in dai dan surutun yanar gizo-gizo ne, to kullum tana kai mu ga katobara da ɓaramɓarama wadda ba za ta haifar da alheri ba.
Sai in a shawarce, Idrisiya, wani irin shawara za ka iya ba wa mutanen Mali game da wannan al'amarin da suke ciki? Har yanzu kaga a tsayar da mutum ga wannan ne shugaban ƙasa ko kuma ga yadda ake tafiyar, ka san hankali har yanzu hankali bai nan a kwance, ba a san ga akan tsari kaza za mu je. A'a, an tabbatar da cewa babu ruwanmu da Faransa, an cire Faransa, sun cire hannu, ba su cire ba, ba a tabbatar da hakan ba. Kai dai ana yi akan wa'annan su ɗan dakatar da su, amma dai ba official cewa gashi gashi wa'ancan sun yadda kuma wa'annan ma sun tabbatar da shi za su tafiyar da kansu ba. Wani a shawarce, wani irin shawara za ka ba?
Alhaji Ayuba, na kira ka da alheri, duk inda ka ji ɗan Mali. Normally Maliyan wayayyu ne, sun yawo duniya, suna nan a ko ina a duniya, kuma akan neman haƙƙinsu, suna da sana'a, suna yi, suna ƙoƙari a kasuwanci. Ka gane ko? To su yi aiki da wannan wayon, duk shugaban da suka naɗa ko ta wadda hanya ya hau mulki ƙasar Mali, su laliba su bi shi a gindi a gindi, su gano wadda irin yarjejeniya yake da ita da Faransa. Ba maganar da an ce an ce ba, a'a, wannan su watsar da ita, su bi shugaban da yake kan kujera ya nuna musu a takarda wadda irin yarjejeniya yake da ita da ƙasashen Turai, me ya shirya da su, wadda aya za a tauna. In sun gani a takarda gaskiya da gaskiya ne, to yanzu idan ba su yarda da wani yarjejeniya ba, sai su fito a yi hoha, a gyara. Idan sun yarda, to su mara masa baya domin ƙasa ta samu zaman lafiya. Saboda ba a gyaran ƙasa a ce a kan an ce an ce. Ita gwamnati da takarda take aiki. Duk abin da ka sa hannu a takarda, to baka da 'yanci wata rana ka dawo ka ce baka san shi ba, don ka sa hannu. To saboda haka muna kira ga 'yan Mali, idan shugabansu ya hau mulki ko wanda yake kai yanzu, duk wani shugaba da yake jagorancin Mali, to su makarraban na kusa da shi masu iko da ƙarfin zuwa su san gaskiya akan abu, su nemi sanin me ya rintima hannu a takarda tsakaninsu da ƙasashen Turai. Idan suka ga wannan yarjejeniya ce mai kyau, to su kenan sai su ba da goyon baya a samu yadda za a samu maslaha a zauna lafiya a ƙasa, ba mu san tashi hankali. Idan ko suka ga yarjejeniya ba mai kyau ba ce, ya sa hannu akan abin da ba zai kawo amfani a ƙasa ba, nan take su ɗauki matakai.
Har mu ji masu kira, mu ji mu saurari bayanin su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Noy somri mon?
Alhamdulillah, ɗum moy ƴewnata min daga toy?
Diga Yaoundé, quartier Gwoza.
Na'am. Ɗum moy bo?
Dijatu.
To, Dijatu, min ɗon nane.
Dijatu, muna jinki.
Mi homni mon, mi Mi yetti mon, mi be gimiiji je on ɗo yoofi hannde ɗo Hausaaji en laari président Nigeria ɗo, min yetti mon, min seyi be may, amma min ɗo reena Babba Saadu bo.
Na'am. Min yetti, min yetti Dijatu be ƴewnugo amin, e min yetti be matingo amin. Kana kai mu akan maganan Mali, shawaran da kake ba su, kafin mu ƙaura kuma Mali mu koma wata shashi kuma mu ga su kuma lamarin su.
Abin da ke ƙara maka bayani akai, yauwa, ita ƙasa ana gyaran ƙasa da neman sanin me yake addabar ƙasa, me ya kawo addabar ƙasa, wannan matsala a ƙasa. Yadda za a san matsala kuwa sai an nemi shugabannin ƙasa a san wadda irin yarjejeniya suka yi da wasu ƙasashen duniya a takarda. Wannan yarjejeniya idan an yarda da ita, to sai a gora masa baya, a mara masa baya domin a samu zaman lafiya. Idan ba a yarda da wannan yarjejeniya baya, ɗan uwana ba, sai a zaunar da shi a sake wata. Yawwa, a nuna masa akwai sauran rina a kaba. Wannan yarjejeniya da ya da mutanen ƙasashen duniya ba za ta haifar da zaman lafiya ba a ƙasashen Afirka, tunda mu zaman lafiya muke so, neman ci gaba. To lallai kuwa ya kamata mu bi shugabannin ƙasashen mu sahu bisa kafa, mu san da duk irin yarjejeniya da suke da ƙasashen duniya, domin an daɗe ana wato gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Yawwa, ka gane ko? Yawwa, wannan ita ce babbar shawarar da zan ba mutanen Mali, su dinga bibiyar shugabanni, saboda ba buƙata muke yau a ce wannan ya hau, gobe an tumbike shi, jibi wannan ya hau, gobe shi ma an tumbike. A'a, a bi shugaba, a bi shi a hankali, a san menene ya tsarin sa, wanda irin yarjejeniya da ƙasashen waje, to yaya za a yi a tafi lami lafiya.
Na'am. To tun da kana maganan bin shugaba, mun gode da wannan shawarar da ka ba mu al'ummar Mali, wanda suke kallon mu daga can Mali, shawara kenan. Muna zagaya Afirka ne, masu kallon mu, muna ɗan zagaya kaɗan daga cikin ƙasashen Afirka wanda za mu iya ganin menene matsaloli, menene kuma shawarar da za a iya bayarwa daga kan al'amuran da suke addaban ƙasashen ɗin. Kafin mu dawo Kamaru ko mu shiga Najeriya ko abin nan, za mu fara tafiya Centrafrique. Centrafrique, ka san ƙasar Centrafrique ƙasa ne wadda an yi gwagwarmaya, an yi yaƙe-yaƙe a wannan shashi, an yi yaƙe-yaƙe, an kashe, an rusa, an ɓata. Yanzu wannan sabon shugaban ƙasa, wannan tafiyan da yake, ya yarjejeniya da Rasha. Bayan yarjejeniyar da ya yi da Rasha, sun karɓi Rasha sosai, Rasha na shirin za ta tallafa wa ƙasar, amma kuma wa'incan Faransawa ba su cire hannu ba. Sannan kuma akwai wasu ƙasashe wanda suke ganin cewa za su mara ma Centrafrique baya. A kuma ga shugaban ƙasa ya kawo wata tsari na gina ƙasan ɗin. Ko me za ka iya faɗa mana game da wannan sabuwar tafiyar da Centrafrique ta ɗauka?
Alhaji Ya'uba kenan. Central Africa, ina jinjina wa Central Africa, musamman ta ɓangaren shugabanni. Wato ba komai sa na jinjina musu ba, duk ƙasar da aka ce an yi gumurzu, an yi gwagwagwa da yanayi, ka gane ko? To babu abin da zai biyo baya kuma sai zaman lafiya da fahimtar juna.
Na'am, har mu saurari wannan bawan Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wane ne namu, daga ina yake kiran mu?
Hello?
Na'am, muna sauraron ka, ka rage sautin TV sai mu.
Ok, daga Taraba, daga Taraba ne.
Daga Taraba, jihar Najeriya. Wane ne yake kiran mu daga Taraba? Ya tafi. Yana kiran mu daga Taraba. Amma idan kun kira, ku rage sautin TV, sannan kuma idan kun rage sai ku faɗa mana wane ne daga ƙasar kaza ko kuma jiha kaza yake kiran mu, domin mu san da wa muke magana, sai mu ku kawo naku gudunmawa a cikin wannan shirin ɗin. Muna godiya da sauraron shirin da kuma gudunmawar da kuke kawo mana da kuma gudunmawar da kuke so kawo a cikin wannan shiri. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello?
Na'am.
Alaikum salam. Barka mu da warhaka.
Yawwa, barka, wane ne namu, daga ina yake kira?
Suna na Haruna Muhammad, ina kiran ka daga Azare, Bauchi State, Nigeria.
Daga Bauchi State, Nigeria. Na'am, muna sauraron ka.
To, na gode, na gode ƙwarai da wannan shiri da kuke. A yanzu haka ina kallon program ɗin da kuke.
Na'am.
Kuma Gaskiya na ji daɗi, Allah Ubangiji ya taimaka muku, ya ƙara buɗa muku kwakwalwanku, kuma wannan tasha Allah ya ƙara inganta ta.
Amin summa amin.
Amin, mun gode.
Saboda jama'a yanzu mun fara amfana da wannan tasha ƙwarai da gaske, don da ba mu same ta ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu muna samun ta.
Na'am.
Kuma wannan program da kuke yi da magana matsalar tsaro da magana matasa da sauransu a Afirka, gaskiya ni na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Na'am, Malam.
Sunana Comrade Haruna Muhammad.
Na'am, Comrade Haruna, wani irin gudunmawa za ka kawo game da yadda za a gyara al'amura da suke damun mu a Afirka na rashin tsaro da kuma harkar siyasa?
Ba program ba, matsalar tsaro gaskiya akwai laifin iyaye.
Na'am.
Ba za mu ɗora ma gwamnati komai da komai ba.
Gaskiya ne.
Saboda inda gwamnati za ta shiga shine ta taimaka ma mutane da magana ilimi da sauransu. Amma inda iyaye suka taso, saboda na haifi yaro tun yana ƙarami yana hannuna. Bai kamata in kai shi wani wuri da za a ba shi wani tarbiyya na daban ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yana da kyau ni da na haifi ɗa, ba gwamnati ne za ta tarbiyyar manta da shi ba fa.
Gaskiya ne.
Wannan ɗawainiya yana kai na ne. Dole in ba shi ilimi guda biyu, na farko ilimin addini, na biyu ilimin boko, sannan kuma nema masa sana'ar da zai yi tun da shi ba shi da hankali tukuna.
Haka.
To idan mu iyaye muna ɗora ‘ya'ya akan irin wannan layi, to gaskiya duk wannan rigingimu za a samu sauƙi. Saboda ba wanda zai zo convincing wani yaro yake wanda yake da sana'a, yana da abin yi, ya zai ɗora shi a wannan layi na daban.
Gaskiya ne.
Yaron ba zai yarda ba.
Haka ne.
To saboda haka nan ina ganin ba shakka akwai laifin iyaye.
Na'am.
Abin da za mu yi yanzu shine mu iyaye mu ƙara riƙe ƴaƴanmu da kyau.
Na'am.
Mu daina barin suna yawo barkatai.
Gaskiya ne.
Mu daina barin su da yunwa. Mu yi ƙoƙarin mu tsare hakkin da Allah ya ɗora mana akan su tun suna ƙanana.
Gaskiya ne.
Shi ne mu tsare ilimin su, mu tsare lafiyar su, kuma mu ba su ilimi.
Mun gode.
Idan Allah ya yarda, idan Allah ya yarda, za mu samu sauƙi a cikin irin wannan matsaloli da muke fama da su.
Mun gode.
Kuma wannan, ina ji.
Na'am, muna godiya, muna godiya da wannan shawarar da kuke ba mu.
Alhamdulillah. Kuma in aka duba matsalar tsaro, a gaskiya shugabannin mu suna da damuwa don suna da problem.
Na'am.
Saboda idan kai baka gyara kasanka ba, babu wani wanda zai zo daga western country ya zo ce na nema zai gyara ma kasanka, ƙarya ne.
Na'am. To, misali,
Ya tabbatar da cewa a koma. Hello?
Na'am, misali, shugabannin da suke neman taimakon wasu ƙasashe don rashin makamai da sauransu ne, akwai abin da su ma suke so a ƙasashe ne ko yaya?
Abin da yake faruwa irin wannan.
Na'am.
Su suna da buƙatar mineral resources da muke da shi a Afirka gaba ɗaya wanda Allah ya shimfiɗa mana.
Gaskiya ne.
Saboda haka inda suka san cewa akwai wannan ma'adanai, za su zo su ce suna so su ba gwamnatin wannan ƙasar taimako, amma za su recruiting bandit.
Haka.
Wanda za su ba su makamai. Idan suka ba su makamai, za su zo su tada rigima a wannan wurin.
Na'am.
Idan suka zo nan ana faɗa can suna ɗiban ma'adanai a ƙasa. Kaga an kauda hankalin mutanen wurin.
Gaskiya ne.
Kuma an kauda hankalin gwamnati a wannan gefen, an kauda hankalin mutanen wurin. Saboda mutane ba suna ƙoƙarin su kare abin nan nasu ba ne, suna ƙoƙarin su kare rayukansu.
Haka.
To saboda haka ba zan tsaya za su ce to mu za mu zo mu wannan abin ba, amma su kuma suna ɗiban wannan abin suna fita da shi.
Gaskiya ne. Ya za a yi domin a magance duk, ya za a yi a magance irin waɗannan abubuwa, a daina ɗaukar ma'adananmu ana ba wa wasu ƙasashe, a kuma kula idan ana son ma makamai za a je a siyo ne da kuɗinmu na Afirka ɗin, za mu je mu siyo ne mu kawo, ba wai mu zo mu yi canji da ma'adananmu ba. Ya za a yi a magance wannan?
Da wannan ya kamata gwamnatocinmu su tsaya tsayin daka. Tsayin daka da za su yi shi ne su duba cewa A kamfanonin da za su yi wannan abun fa, muna da mutane masu ilimi.
Haka.
Muna da mutane masu hazaka. Saboda yau idan da za ka tafi Vienna, Austria.
Mun gode, Comrade Hannu Haruna daga jihar Yobe, Bauchi, daga jihar Bauchi State, Nigeria. Wannan gudunmawa da ya kawo mana, Idris Afirka, ka saurari Malam Haruna daga Bauchi, ka ji shi ya faɗa mana abubuwa masu muhimmanci akan ya kamata iyaye, bai bar iyaye ba, ya fara daga gida tukunna, ya fara cewa iyaye su tsaya tsayuwan daka su gyara lamarin 'ya'yansu tun suna ƙanana da kuma su kula da yaransu inda suke shiga. Bari mu ɗauki wannan kuma mu saurare shi. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne namu daga ina?
Awwalu ne sake dawowa layi.
Na'am.
Awwalu Rafin Kada a Taraba, Taraba, jihar Taraba.
Na'am, Awwalu Rafin Kada daga jihar Taraba, Nigeria State.
Muna godiya da bayanin da ka faɗa ɗazu, saboda mun kwan biyu kan tabbas ba mu ji wannan layin ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu dai ba za mu cika ku da surutu ba, muna roƙon Ubangiji Allah ya sa abubuwa ya tabbatar kafin ku fara jin namu zancen.
Amin.
Kuma gwamnati ta ƙara muku ƙarfin gwiwa cikin al'amarin nan, mu ma mu taya ku farin ciki 100% kafin ku ji namu gudunmawa.
Mun gode, Malam Awwalu. Na'am.
Saboda haka muna tare da ku.
To mun gode. Allah ya saka da alheri, Malam Awwalu daga Taraba, muna godiya, mu ma muna muku fatan alheri, Allah ya taimake ku kamar yadda kuka yi niyya kuna so ku ga cewa an taimaka mana. Muna muku fatan alheri, Allah ya taimake ku. Duk wanda yake so ya taimaki dan uwa, ka san wa taimako ba shi dai ka ga ka gashi ba, a daga zaune za ka yi taimaka wa mutum, kaga niyya daga maganar shi ka san yana da niyya ya taimaka mana. Muna godiya sosai, Malam Awwalu. Mu saurari wannan bawan Allah. Salamu alaikum. Layi ne daga Najeriya shi ma yake kira ya katse. Kaji bawan Allah yadda ya faɗa mana, ya ɗan kawo mana gudunmawa akan harkar tsaro da sauransu, ya taɓo iyaye, sannan kuma ya taɓo ba wai lallai duka za mu bar gwamnati ba, sannan ya yi bayani akan ma'adananmu wanda ake cewa ana canje-canje da wasu ƙasashe, yana jawo mana cewa mutane su zo su ce za su kawo mana kayan yaƙi, sannan suna ɗiban ma'adananmu suna tafiya da shi. Ko ya ka ji bayanin da ya yi game da irin wayannan abubuwa?
To Alhaji Ayuba, wannan magana yana da hujja kuma magana ce mai ma'ana. To yana daga cikin abubuwan da ke gaya maka ɗazu cewa duk lokacin da aka ce shugaba ya hau mulki a ƙasa, abin da ya kamata a fara yi, a binciki wannan shugaba, a bi shi a ginda a ginda ga wani irin yarjejeniya da ƙasashen duniya.
Na'am. Mun gode ya bishi. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina kiran ku daga nan Najeriya.
To, wani?
Da ban san maudu'in da ake tattaunawa ba, amma dai na kira ne da muku fatan alheri, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da tsaro.
Amin. Amin, mun gode mana. Ko da yake bai sanar da mu wane ne kuma daga ina yake kira ba, ya ce mana dai daga Najeriya. Najeriya tana da faɗi, sannan kuma a sanar da mu dai suna daga jihar da ake kira yana da muhimmanci sosai. Muna godiya. Ka ce a bibiyi shugabanni a san wani irin tsari suke da shi. Ai tun kamun su hau su zo suna kamfen suke faɗan waɗannan abubuwa. Bari mu saurari wannan ba. Assalamu alaikum. Wannan ina ji daga Gabon yake kira, daga ƙasar Gabon yake so ya kira, amma kiran ina ji bai shiga ba. Shugabannin tun kamun su hau mulki suke sanar da cewa mu ga abin da za mu yi, ga shi ga shi, sun hau suna kamfen, ku ba ka sauraron su.
Wannan haka take yawa. To ai wannan shine nake gaya maka akan rashin cika alkawari. Lokacin da shugaba yake kamfen yake neman mulki, ya yi alkawarin abubuwa da yawa, kuma sai ya samu mulki, sannan sai ya da wannan alkawari bai yi ba. To kana ganin ya za a yi abu ya haifar da rashin cika alkawari ya haifar da zaman lafiya? Ba zai yi ba. Daga cikin rashin cika alkawari yana nan, daga cikin rashin cika alkawari aka samo sanadiyar zaman matasa ba su da aiki. Matashi ai ba wai bai karatu, yau matasan yau sun yi karatu, yau suna karatu da takardun karatu a hannunsu, babu aiki. Ka gane ko? Yawwa, to saboda haka wannan shine yasa nake gaya maka idan shugaba ya ɗau mulki a bibiye shi a ga wani irin yarjejeniya na ƙasashen duniya tukunna.
Na'am. Salamu alaikum. To, A bibiyi shugaba a ga wani yarjejeniya ya yi da ƙasashe. Idrisi Afirkiya, idan ka lura, wasu suna, ba za mu ba su duka laifin ba, domin yayin da suke kamfani su ma ba su san wani tsari ƙasa take ciki ba a takardu. Kaga yayin da suka hau, akwai takardun da ake ce masa fa akwai yarjejeniya kaza, dole ka bi. Ka san ma'aikatan gwamnatin da zai samu a wajen su ne za su nuna masa ga abin da yake nan, ga abin da yake nan, ga abin da yake, ga tsarin ƙasar yadda take tafiya, ko ba haka ba? Akwai dokoki na ƙasa, ga za su karanta mai doka, doka ya ce kaza, doka ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga daga nan zai ɗauki niyya kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne namu, daga ina yake kiran mu?
Ina aiki, ina aiki.
Ibrahim Muhammad daga Jos.
Ina aiki.
Ibrahim Muhammad daga Jos.
Wannan shiri da na ga kuke yi, to muna jin daɗin sa. Allah ya taimake ku, ku ci gaba da yin sa. Domin yana faɗakar da al'umma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma maganar mu za mu ci gaba da yi, in shirin naku ya ƙarfafa, to akwai shawarwari in Allah ya yarda.
To, mun gode.
Godiya.
Mun gode, Malam Ibrahim.
Madalla, na gode sosai.
Allah ya saka da alheri. Malam Ibrahim daga Jos yake ce mana yana jin daɗin wannan shiri, sannan kuma akwai shawarwarin da za a bayar. Gaskiya muna godiya. Shawarwarin ku, gudunmawar shawarwarin da kuke bayarwa a wannan tasha su suke saka mu yin wa'yansu shirye-shiryen da kuke gani. Shawarwari da yawa muna so mu ɗauka, domin kuma sai ku yi la'akari, shawarwari, ku yi la'akari da cewa tashar muna tasowa ne, muna zo a hankali, da gudunmawar shawarwarin ku da shi za mu yi tafi har mu yi yadda al'ummarmu za su ji daɗi ga baki ɗaya. Muna godiya sosai, Malam Ibrahim, da gudunmawar da za ku kawo mana, da ba don kuna so ba, ba za ku kawo gudunmawa ba. Ka san yaron da ya rasa mafaɗi shine ya rasa komai a duniya.
Gaskiya ne.
Tunda mun samu waɗanda za su yi mana, kawo mana shawara, gaskiya muna godiya. Idrisi Afirkiya, kaji ɗazu muna bayani muka ce shugaba idan ya hau ya shiga, akwai tsari, dokoki da waye-wayen da sai an nuna masa kafin kuma, amma kuma matsalan su ba sa fitowa su faɗa wa mutane abin da na faɗa muku zan yi kaza, a'a, doka kuma ta saba, ba ta je yadda doka take ba, a'a, abin da na ce zan yi kaza ga ba haka na tarar a kundi yadda aka yi ba, amma daga baya za mu canza, amma ba sa fitowa su faɗi yin wayannan.
Ya ba duk wanda ya ɗau mulki shine yake da wuka, shine yake da nama.
To, zai iya canja doka a
Zai iya sanjawa, zai kuma iya gyarawa. In kuma ya sake, sai ta taɓaci yana kallo.
To amma akwai constitution ai, akwai constitution, kuna kowace ƙasa akwai constitution ɗinta. Na wanda shi shugaban ƙasa bai sai zo canja sai a lokaci ɗaya ba, shi ya shawara. Ka sa akwai majalisu. Akwai majalisar dattawa, akwai majalisar kaza, akwai majalisa daban-daban, assembly da sauransu da sena, duk dai akwai su kafin a canja wani doka, wata doka a ƙasa. To kaga kenan shugaban ƙasa
Shi yanayin mulkin mu na Afirka yau ba yana nan kamar wato yanayi ne na wasan ƙwallon ƙafa. Duk lokacin ɗan kallon wasan ƙwallo yake bayan fage, za ga yana ta harba kafa, yana da ya jefa a can da ya ci, da ya ba wancan da ya ci. To amma idan shi ma zai shiga wasan fafata da shi, ba haka take ba. To saboda haka mulkin ƙasashen mu na Afirka yau haka yake. Duk wanda ya ka gani yau a mulkin Afirka, kafin ya zama shugaban ƙasar, shi ma da shi ake wannan korafin kwanakin baya cewa wancan shugaba da ya gabata ai haka, ga kuskurensa, ga kuskurensa, yau kuma shi ya ɗauka. To me yasa ba zai iya yin tunani ya gyara akan wannan matsalar da ya samu ba? Ai matsayinsa na shugaba shine da wuka da nama, zai iya a kawo masa shawara, shi ma zai iya ba da shawara. To sannan shawararsa ce ma mai ƙarfi akan yan fada. Don haka in dai akwai adalci akan shugaba, an samu jajirtacce adali, a'a, za a iya gyara akan duk yanayin da aka samu ƙasa. Ka gane ko? To saboda haka muna kira ga shugabanninmu su dai su adalci, a ci gaba da adalci duk yadda za a yi. In dai har sun hau mulkin nan, kar su manta da matasa sun taya su a wajen kamfai, dattabai kuma sun taya su da shawarwari, masu abun hannu sun taya su da zuba dukiya. Lokacin da suka ɗau mulki, to su zauna a tattauna, a shiga ɗakin shawara maza maza: ya za a yi mu rage matasan masu zaman banza? Ya za a yi matasan mu da suka yi karatu da takardu a hannunsu ba su da aiki, mu rage su? Ya za a yi wuraren kiwon lafiyar mu daga an jefa mara lafiya asibiti a kula da shi? Wannan shine abin da zai kawo ƙasa ta zauna lafiya. Amma in ba haka ba, ba daɗi.
Na DC Afirkiya, ina ganin cewa Akwai wasu abubuwan da muke yawan mantawa. Kaga shugaban ƙasa in ya hau mulki, kasan shi kadai bai zai ba da umarnin a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza ba, ko ba haka ba? Akwai minista mai kula da harkan kaza, minista mai kula da harkan shari'a, minista mai kula da harkan lafiya, minista mai kula da harka kaza. To ya kamata duk wa'annan ministocin an ajiye su ne suna cin kuɗi ba sa aiki? Domin na ga yawanci ba a taɓo su. Idan abu ta ɓaci akan fiskanci ana magana akan shugaban ƙasa, ana magana akan shugaban ƙasa. Bacin ministan da aka saka dalili ya kula da irin wa'annan abubuwa, ministansa a harkar lafiya ne, harkar tsaro ne. Akwai ministry wanda yake kula da harkar tsaro na sojoji, na harkar tsaro ga baki ɗaya.
Akwai.
Ya kamata idan akwai matsalan tsaro a yi wa ministan magana. To amma ana magana ne akan shugaban kasa, ba a taba ana maganan ƙasashe ko kuma ana maganan wani ta'addanci ko kuma wani abin rashin tsaro, ana magana akan ministan tsaro mai kula da wannan harkan ba. To wannan abu yana damun al'umma talakawa, domin ba mu san me yasa aka saka ministan din ba, domin kowa aka saka shi yayi aikinsa. Idan aka koma kan shugaban kasa, idan aka ce a'a akwai rashin tsaro a kaza, a boda kaza, a jihar Najeriya ne, a jihar Kamaru ne, babu wanda za a ce a shugaban kasa bai iya mulki ba, eh tuntunin nan tsaron nan kaza kaza. Bacin shi inda yake zaune yana da ministan shi da ya dora a wannan waje, yana tambayarsa me ke faruwa, an ce min babu tsaro a kaza. Minista ya ce masa a yara ƙanana ne suke kaza, ai komai na tafiya lafiya. To kaga akwai wa'annan abubuwan da ya kamata talaka su fahimci. Shi ministan tsaro a fara ganin aikin da yake yi, bai ya faɗa ma al'umma cewa akan abu kazan nan mun tura sojoji sun je akan kaza, ga labari dawowansu, ga abin da ya suka aikata. Ya kamata kowa a bashi, duk wani ministan da aka bashi aiki, a bi shi a tambaye shi yaya al'amari kaza, wannan shashin ka ne, ya kamata ka bamu bayani akai. Amma ba a tambayan minista. Duk wanda ya hau yanar gizo ko kuma ya samu damar magana, za ka je ya shugaban kasa da ya bari ana kashe mu, ana kaza, ana kaza. Amma ba a yi wa minista mai kula wanda shi yake ba da sojoji umarni ku je ku yi kaza a kaza, shi yake tayi ku tafi. Shugaban kasa na zaune a can, zai ce sojoji ku tashi ku tafi kaza ba, sai dai ya ba wa ministansa umarni cewa ina so ka turo min, ka saka min tsaro a gari kaza. Shi kuma minista ya yi aikinsa. To ya kamata a yi wa wa'annan ministocin da aka ba wa aiki, a ba su dama su ma su yi magana, su faɗa al'umma ga abin yadda take kasance, don sun fi kowa sanin tsaron nan. A'a, a nan inna akwai matsala, akwai kaza, sun fi kowa sani.
Yawwa.
Na.
Ba yake maka magana ba, wannan ka ne ma ka kada kanka akan magana da kai ta ɗazu.
To.
Cewa idan shugaban ƙasa ya hau kujerar mulki, akwai wani constitution na ƙasa, akwai wata yarjejeniya da yake samu ta da can baya, ya kamata ya aiki, dole ya bi umarni da wannan. To idan ko zai bi umarni nan, yaya zai bi wa'annan ministoci a baya ya ce na aikin da na baka? Shugaban ƙasa fa daga lokacin da aka rantsar da shi shugaban ƙasa ne, shine da wuƙa, shine da nama. Idan ya naɗa ka minista na tsaron lafiya, na kiwon lafiya, baka yi, yana da yanci ya kira ka, ina aikin da na baka baka yi ba? In ya naɗa ka ministan wasanni, harkokin motsa jiki, baka yi, duk wani minista da ya baka yana da yanci ya kira ka. Ka gane ko? Don haka shi tun daga kan shugaban kasa, shi yasa aka ce maka babba juji ne ake ta korafi da sunan shugaban kasa, don an san yana da wannan ƙarfin, yana da wannan damar. Ba damar da zai ɗauki abokansa ya ba su ministoci, ya rarraba musu ministoci, kuma su je suna cin kuɗi, suna kwance, suna bacci, sannan ya bar su haka yana kallon su da ido, ba ya kuka da sunansa ba. Amma idan zai kirawo kowanne minista ya ba aiki, ya bi shi sahu bisa kafa, ya ga aikin da na bashi yana yi ko baya yi.
Ai kuma
ka gane, ba za kuka da sunansa ba.
Bari mu saurari wannan. Salamu alaikum. Ka san disiya abinda zan faɗa maka a nan, shugaba idan ya kira minista, na baka harkar kaza, na ga kiwon lafiya akwai matsala. Idan ministan sa ya ce masa a'a, komai na tafiya da kyau, amma dan guntun abin nan ne, amma ina gyara. To kaga shi shugaba ya san cewa a'a, minista na yana aiki akan wannan. To bai san cewa talakawa kuma ba abin da minista ya faɗa masa suke samu a can ba. To kaga akwai matsala. Ya kamata matsalar irin waɗannan matsaloli, ya kamata talaka su yi wa ministan magana, shi abin ya bayyana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wane ne namu, daga ina yake kiran mu?
Yunusa Dan Bala ne daga Ngaoundéré, Adamawa.
Na'am, Inusa mai magani daga Ngaoundéré. Na'am, bismillah, Malam Yunusa.
To, don Allah ina so a tambayi baƙonmu kam, idan shugaba na ba da umarni, alal misali kamar a Najeriya, Buhari misali.
Na'am.
A rubuce yake ne ko kuma da baki ne kawai shi mu ji an furta an ce ya ce soja su yi haka? Don kamar kai kan ka shina Kamaru muna ganin shugaba ya ba da umarni shi ya rubuta, shi a sake mana ko a cikin soja za su yi na muna gani.
Gaskiya ne.
Amma kullum a ce don 'yan sanda mun shina kamar mu ba ba da umarni da baki, a rubuce ake yi.
Gaskiya ne.
Muna so mu gani inda Buhari ya ba da umarni a rubuce ba ma shugaban sojan Najeriya, ku je ku yi aiki a ƙasa. Haka muke so, ba kamar da 'yan siyasa ba su zo mu suna mana meeting, suna ta maganganu a tashi a tafi.
Gaskiya ne.
Gwamnati kan gwamnati ne, gwamnati kuma a rubuce ne, kai ka kashi na.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu amsa.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wannan ko ta ina ma ina ji a rubuce yake. Ƙasar Najeriya ne, dukka duk duniya ma yawanci umarnin da shugaban ƙasa zai bayar ana rubutawa.
Ka ga ɗan uwana.
Na'am.
Ai ba a mugun sarki sai mugun mafada da aka ce nan. Wannan ce ta kawo.
To, kafin ka amsa masa mu saurari wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wane ne, daga ina yake kira? Daga jihar Kebbi. Na'am, wane ne namu daga jihar Kebbi? Na'am, Malam Abdullahi. Bismillah, muna sauraron ku, Malam Abdullahi.
Insha Allah, ina jin bayani da ake gudanarwa a kan shi.
Haka. To, ya tafi. Ɗan uwanmu na Ngaoundéré. Salamu alaikum.
Wato.
Salamu alaikum. Ku rage sautin TV da Allah.
Na kan layi.
Wa alaikum salam. Ku rage sautin TV sai mu fahimce ku.
Sun bar TV a kunne ne sa ba ma ji su kyau.
To, yayin da za ku kira, ku yi nisa da TV ko kuma ku rage sautin sosai sai mu fahimce ku. In ba haka ba, kuna magana TV na magana, na TV ya fi ƙarfi da waya. Ɗan uwanmu na Ngaoundéré ya ce mana yana so ku faɗa mana ina ne Buhari ya rubuta cewa a gashi ya ba da umarni a je a yi tsaro a kaza. Gaskiya ne, kuma a nan muna ganin shugaban ƙasa idan za a ba, zai ba minista umarni yana rubutawa har ana ɗauka a yi nuna mana a yanar gizo cewa ya ba da umarni. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wane ne namu daga ina? To, ya tafi, kila zai dawo.
Abinda zan gaya maka ɗan uwana Yauba, ka gaya ɗan uwanmu na Ngaoundéré. Ka gane ko? Kowace ƙasa da tsarinta. Amma babu wata gwamnati da za ta ba da wani umarni da baki kawai ba tare da ta rubuta a takarda ba.
To, mun gode. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne daga ina?
Sunana Umar daga jihar Taraba.
Na'am, Malam Umar.
Anguwar Sarkin Noma. Wannan shirin da kuke yi gaskiya yana matuƙar ɗaukar hankali.
Na'am.
Sannan abu ne wanda mun daɗe dama irin wannan dama haka da za mu dinga shigar da abubuwan da ya kamata mu shigar. So, duk da ƙarancin lokaci, ina yi ma wannan zaure fatan alkhairi.
Gaskiya. Na'am.
Sannan kuma insha Allah za a yi gaba gaba har gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya. Allah ya saka da alheri. Kasan aka faɗa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin yana kawo mana kuzari sosai wallahi. Ka san mutum ya faɗa min har gaban manzon Allah, burina, duk burina, matsala na in ganni gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, muna godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello?
Na, muna sauraron ka, wane ne namu daga ina?
Hello?
Na'am, muna sauraro. Wane ne, daga ina yake kira? To, ya tafi. Muna godiya gaskiya da gudunmawa da addu'o'in da kuke mana a wannan tasha da kuma a kan shirye-shiryenmu.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am.
Daga Tibati na, grand.
Na'am, wane ne daga Tibati?
Wallahi ɗum on nanta Hausare tan, grand, wallahi Fulfulde on tan ɗo yewta.
To bisimilla, ɗum moyjo diga Tibati man ƴonata min?
Min kam ɗo haa Edéa. Mi ɗonno Tibati kam, amma mi mawni haa Tibati, jotta bo mi ɗo Edéa. Noy gal mon?
Alhamdulillahi.
Useko, useko jur. Be ko mi ɗon laara ɗo, ban Tibati Edition kam boɗɗum kam, mi yetti, mi yetti, mi yetti jur, grand.
To, min yetti ma minin fuu.
To, amina.
To, useko, min yetti. To, Idrisiya Afrikiya, ɗazu kana ce mana babu mugun sarki Sai mugun bafade.
sai mugun bafade. Abin da ya sa, wato, ka gaya wannan ɗan uwa mai tambaya daga Ngaoundéré.
Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam, wane ne namu, daga ina? Na'am?
Abdullahi ne daga jihar Najeriya, jihar Kaduna.
Abdullahi, Najeriya, jihar Kaduna. Na'am, muna sauraron ka, Abdullahi daga Kaduna. Ya tafi Malam Abdullahi, kila zai dawo. Na'am, Idrisiya, Hassan masu kiran. Salamu alaikum. To, wayanda suke kira ta WhatsApp, ku kira mu ta layin nan yafi. Idan kuna kira ta WhatsApp ɗin nan, ba za mu iya ɗauka duka biyu a lokaci ɗaya ba. Sai dai ku bar mana saƙonni ko ku kira ta wannan layi kamar sauran. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am malam, wane ne, daga ina yake kira?
Daga jihar Katsina.
Daga jihar Katsina, wane ne namu daga jihar Katsina? Mutanen Katsina ta da ku ɗakin kara ko ake ce musu.
Kunya gare ku ba.
Katsina, Katsina, Katsina gari shugaba Muhammadu Buhari.
Kara gare ku ba tsoro ba.
Na kara, gaskiya ne. Na'am, salamu alaikum. To, kiran ne ina ji.
Akwai masu kira da yawa ko?
Eh, masu kira ne suke da yawa. To, ka san dan wasu suna kira ta WhatsApp ɗin nan ne ke. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, malam, wane ne, daga ina yake kiran mu?
Ai, kuma Hausa ne fa.
Na'am? To, ban saurare shi ba, ya tafi, kila zai dawo akan wannan maudu'in da muka ɗauko, Afirka, Yankinmu ta Afirka, matsalolinmu da harkar tsaro da kuma siyasa, me ke faruwa.
maudu'i.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka dai.
Barka, wane ne, daga ina kake kira?
Daga Gombe ne.
Daga Gombe. Na'am, daga Gombe. Wane ne daga Gombe?
Muhammad Tijjani Ahmad ne.
Muhammad Tijjani Ahmad. Na'am, muna sauraron ka, Muhammad Tijjani.
Yawwa, akan tsaro.
Magana kan tsaro, layi yana damu.
Ya tafi, kila yana layin na damu. Za mu je cabine technique mu ɗan shakata da wannan waƙa, sai mun dawo sai mu ɗora a kai domin mu ga mu gyara matsalan da yake damu a kan layin ɗin, insha Allah.
Ko kin ɗauka ba zan bar ki ba. So ya kai adadi, zo ki zan madadi, ke kika zama sanadi, kar ki zama ajali. Rike alkawarina, ki saka ni a rai, na baki amana, ki riƙe ta da kyau. Muradina, tunanina, akan ƙauna, ko kin mutu aure ni ba zan yi shi ba.
Zo gare ki dan neman biko. Bi ni mu je gida, ki kira ni da mai gida. Wata rana cikin gida za ki zama amarya. Ki nazari, komai akwai lokaci. In kin yi abinci ki bani, ni za na ci. Haba murmusa, fara'a na gani, ki yi dariyar ki na sake gani. Sibil sibil kyawu na gani na faɗa, dole ne na faɗa. Kyawu na gani na faɗa, kin kai dole ne na faɗa masu.
Matan zamani, na shiga soyayya ta dalilin ku, me za ku yi mini nuni? Kar ku katsan burin iya takuna.
Matan zamani, ado na gari, maganar da ake cewa so zane maka nuni, kar ka katsan burin iya takuna. Matan zamani, ado na gari, maganar da ake cewa mai kyau ko mara kyau duk ɗaya ne, takun mu ake kalla.
Komai ya canza, ga mu muna irin wani ƙarni. Na shiga soyayya, ga ilimi na sanin ta gare ni. Ba ni biɗar kyawu don wataran zaye mini muni. Ku yi nazari na fahimta kan maganar da nake da dalilina.
Matan zamani, ado na gari, maganar da ake cewa mai kyau ko mara kyau duk ɗaya ne, takun mu ake kalla. Na rasa laifinka tun da fahimta ta zama fuska. Hau dokin ƙarfe, gaskiya ne sha'awar ra'ayinka. Zan so na yi sa'a na zamne ce zaɓin da ka ɗauka. In aka ganka a ganni, cikar buri na samu muradina. Matan zamani, ado na gari, maganar da ake cewa mai kyau ko mara kyau duk ɗaya ne, takun mu ake kalla.
Galin zami na jakar ki kauce hanya, sabagar soyayyar zamani tana ban tsoro 'yan mata.
Galin zami bakin godiya har doki, babur ko mota kulle ce a bar sha'awa gun 'yan mata.
Zaren da na tufka sakar gungwara ta kwance, da murya ta zan tura miki ko a rubuce. Idan so zai haifar da wuya mu zaɓi kawance. Zoben amsa abin da yake a ranki ki shaidan na fata.
Galin zami bakin godiya har doki, babur ko mota kulle ce a bar sha'awa gun 'yan mata. Kalamai na kasa na neman su sana a zarge, amma ka tuno kyawun tafiya a yi ta da waige. Salo na kiɗan zamani yayi daban da na goge. Ni soyayya zalla sai a sana a jeren 'yan gata. Galin zami bakin godiya har doki, babur ko mota kulle ce a bar sha'awa gun 'yan mata.
Sauya salon rawa, ruwa ya daki 'yan maza, ni kuma zan ga inda bako ya fi ɗan gida.
Sauya salon rawa, ruwa ya daki 'yan maza, za mu ji ga inda bako ya fi ɗan gida.
Shi wani ma fishi yake yi da fishin wani, sai mai so wuri ya tayar da gunaguni. Banki.
Najeriya kawai.
Barkanmu da dawowa masu kallo, barkanmu da dawowa cikin wannan zaure namu na hira inda muke tattaunawa akan Afirka, yankinmu da Afirka da kuma matsalolinta da harkar tsaro da kuma siyasa. Sai ga muna tattaunawa, yan uwa suna kira, ina ji yanzu zai huce sosai. Salamu alaikum. Na'am, wane ne namu, daga ina yake kira?
Sunana Aliyu Sani, ina kiran ku daga Garan Bulai.
Aminu?
Aliyu Sani, Aliyu Sani, ina kiran daga Garan Bulai.
Daga Garan Bulai. Na'am, Aminu Sani. Ali.
Ya gida, ya aiki kuma?
Alhamdulillah.
Ɗazu na ji kana magana cewa ba laifin shugaban ƙasa ba ne, laifin ministoci ne.
To.
To ya za a ce mai gida, kamar misali mutum yana da mata, ko kuma a ce wani ya shigo cikin gidanta har ya kwana a cikin ɗakin ta,
ba tare da matar ta sani ba? Haka zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
Kaga haka ai ba. Babu yadda za a ce laifin ministoci ne ba tare da sakacin shugaban kasa ba. Tunda shugaban kasa shine chief security na kasa, shine yake da ikon ya sa tsaro, kuma shine yake da ikon ya cire, kuma shine yake da ikon ya bada doka ta yanzu yanzu, kuma dole a yi ta.
Na Malam Aliyu. Malam Aliyu.
Yawwa, kana jina?
Na.
Yadda za a yi.
Na. Na, muna sauraron ka, muna sauraron ka.
Yawwa, babu yadda za a yi a ce mutum ya naɗa minista kuma a ce babu wani mutumi da zai kawo masa labarin cewa ga yadda talakawan suke ciki, ga halin da yake ciki. Tunda a duk rana akwai lokacin da za a kawo shugaban kasa takardar jarida ta abin da yake faruwa a ƙasarsa. Baya karanta wannan ko kuma ba shi da wayanda suke ba shi shawarwari akan wannan abu. Ya za a ce shugaban kasa bai san abin da yake faruwa ba a cikin mutane? Sakaci ne. Babu yadda za a ce bako ya zo gidanka har ya kwana, da safe sai da ka tashi cin abinci sai ka gan shi, sannan ba a gaya ma shi ba. Ka san ai wannan ba zai yi ba.
To.
Babu yadda za a ce wannan.
Na, kana jina?
Eh, ina jin ka.
Na misali kai ne shugaba, ka bani aiki, ni ɗin nan ka ce in tsare maka wannan gida na tashan TV, ka ce in yi aiki, ni ne shugaban TV, amma tashan fa naka ne, amma ka ce mini ni in kula da tashan. To yanzu mutane na kallon tashan, ƙorafin da su suke kawowa, 'yan jaridan da suke kawowa, ƙorafe-ƙorafen su daban da ƙorafe-ƙorafen da talakawa suke ciki. Ka san shugaban ƙasa, abinda wannan jarida suka rubuta, minista zai iya, wanda yake kula da gidan zai iya biya jaridu ku nuna cewa filin nan kaza fa yana da kyau, yana da kyau, bacin kuma ba haka bane, ko ba haka ba? Kai ne ka bani aiki, sannan kuma na zo na ce maka komai na tafiya daidai. Ai ka san komai na tafiya daidai, kuma ka gani a jaridu an ce yana tafiya daidai. To amma zahiri ana ɗora wa shugaban ƙasa, ya kamata mutane su yi ca da ministan ɗin, shi shugaba ya saka masa zafin cewa a'a, ana kukanka, ka tsaya kai aiki, ko ba haka ba?
To in ba tare da ya sani ba, ya aka 'yan majalisu suke iya zuwa su gaya masa magana? Ai idan 'yan majalisu sun faɗi magana, ai dole tana zuwa kunnensa, ko ba haka bane ba?
Gaskiya ne wannan.
In su wa'ancan ba su ji ba, 'yan majalisu ba su ji ba, su ai sun ji, kuma su wa'annan dole za su faɗi magana ne, tunda motion suke kawowa cikin majalisa, wanda kullum suna kai korafi cewa rashin tsaro ya yi tsanani, komai yana daɗa bunƙasa, rashin tsaro, talauci, rashin tsaro da cikin ƙasa, rashin lafiya, rashin wuta, rashin waye, kullum ai ana kai motion ɗin nan. Ai wannan ba shi ya naɗa su ba, su ma zaɓaɓɓu ne. Haka zalika haka suke kai mai wannan kukan. Me isa ba zai duba wannan kukan nasu ba? In can ba a gaya mai, ai nan kuma ana gaya mai. Ko ba haka bane ba?
Haka ne.
Kuma yana zuwa taron na ƙasa ƙasa, ana gaya masa cewa ga abin da halayen da ƙasarsa take ciki. Yanzu misali a Afirka, ai cewa ake yi zuciyar Afirka ita ce Najeriya, the heart of Africa. Haka ne ko ba haka?
Haka ne, haka ne.
Kamar misali yau, ai da mafi akasari kaso 100, kaso 80 na cikin kayan da ake shigo da shi Najeriya, ai a Kwatano ake ajiye shi. Da ya aka tashi aka datse wannan abin, aka mai da shi babu land border duty, me bai sani ba, bai san yanayin shigowar kuɗi da yake shigowa ƙasar ba, bai san cewa wa'annan ƙasashen na gefe sun riga sun shiga matsayi ba. Yanzu duk abin nan idan aka ce yau Najeriya ba ta da lafiya, ana batu ne na Afirka ba ta da lafiya.
Gaskiya ne.
Sannan inda kasuwa take ta duniya, ita ma za ta jikita, saboda me? Idan ka lissafa kaso 100 da Central da Western West Africa gabaki ɗaya, Najeriya ce kamar aka ce tana riƙe da su, saboda me? Komai a Najeriya ake samun sa da sauƙi, ba tare da tsada ba, ba tare da wasu wahalhalu wanda yake faruwa ga sauran ƙasashe ba. Yanzu misali, za ka sai mota ka ajiye ta yau, yau za ka fara hawanta. A wata ƙasar baka isa ba, sai ka yi mata dédouanement, ka yanka mata assurance, ka yanka mata biyan, duk ka yanka mata wasu ka'idoji wanda dole dole ne sai an yi wannan za a hau.
Gaskiya ne.
A maimakon Najeriya babu wannan. Ai batun na shugaban ƙasa bai san abin da yake faruwa ba, wannan batu ne kawai na kamar an san gaskiya an take. Ai an ce kunne ya girmi kaka, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Abin da yake faruwa, mutum Ai me yasa, me amfanin tarihi? Ai ana yi mana ne a wani abun da aka yi, mun san yaƙin duniya ne, amma ai mun san su Hitler, mun san su ai saboda me? Saboda labari ne yake zuwan mana.
Haka.
Dole yadda shi ma shugaban ƙasar nan fa mutum ne irin mu, mai yin kuskure, mai yin daidai kuma.
Gaskiya.
Babu yadda za a ce bai san abin da yake faruwa ba, tunda za a ba shi labari. Yana da wani lokaci na hutu wanda yake yi, wanda zai gana da mutane. Yana da lokaci wanda yake yin magana da mutane, irin mutane daban-daban. To in kuma ana yin haka, ya za a ce bai san matsalolin da suke faruwa da talaka?
Gaskiya.
Misali, ya ce a daina shigowa da shinkafa. An ce kuma bai yi noma, bai sa wa mutane, bai ba da mutane yadda za su yi noman da zai ishe su ba. Sannan ma yanzu wai an sake baka wani abu wai na cewa akwai wani adadin kayayyaki ba wanda sun kai guda takwas wanda ba za ka iya fitar da shi daga ƙasarka ba. To me amfanin ci gaban kenan? In dai har yau ba za ka fitar ba, ba za ka shigo ba. To waye kai
Malam Aliyu.
ba.
To ai wannan baka ganin cewa yana yi domin ƙasa su amfana da abin da suke noma?
A'a, to me za ta amfana yau idan ka lissafa a gabaki ɗaya yankin da yake cikin Najeriya, arewa su ne suke iya ba da noman da mutane suke iya ci. To arewa babu tsaro. Ya za a yi su samu kwanciyar hankalin da za su noma har wasu su koshi? Yau in ka je gona za a sace ka. Haka ne ko ba haka ba? Ya za a yi ka fita? Kaga ai ba za ka fita ba saboda me? Kana tsoron rayuwarka. Sannan na biyu kuma, ya za a ce gwamnati ba ta san abin da yake faruwa ba? Me amfanin ɗan sanda? Me amfanin soja? Me amfanin air force? Me ga sunan makakai ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu? Tunda mai kamar kan yanzu a gidanka akwai 'yar aiki, akwai matar gida. In kanwar matar gida ta zo, ɓangaren ta daban ne. In ƙanin miji ya zo, ɓangaren sa daban ne. In yin abokinka ne ya zo, ɓangaren sa daban ne. Saboda mai kowa yana da iyakarsa inda ba zai zarta ba. To yau idan an ce kai kana matsayin shugaba, an baka kiwo, yau kana da shanu guda 10, kowace tana ɗakinka. Ai za ka tashi da safe yau, ko da a wata 3 ne, ko da lokacin haihuwarsu ne, in ya zo za ka ce saniya kaza ba ta haihu ba, ko kuma a saniya kaza tana nan, a'a saniya mai lamba kaza an ce min ba ta da lafiya, ta samu lafiya, ko kuma a'a ta mutu. Saboda mai zuciyarka ce, dole ka kula da ita. Haka zalika talakawan Najeriya dole ne a mulkin shugaba ya kula da su.
Na Malam Aliyu.
Abin da nake tunawa, ina tuna lokacin da ya fito zanga-zanga ya ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To yanzu a cikin hukumar da ya sa al'umma ya fi wanda ya baro mu a can wajen. Haka ba daidai ba ne.
Gaskiya ne, Malam Aliyu.
Zance ne.
Na Malam Aliyu.
Yawwa.
Ni ina ji wato abin da za mu fahimta daga gare ka, duk abin da ya zama laifi dai na shugaban ƙasa ne.
Laifi na shugaban ƙasa ne ko dalili.
Bayan kuma ka lissafa mana idan mutum na da gida akwai 'yan sanda, akwai 'yan kaza, 'yan kaza, to su wa'annan ba su da laifi wa'anda aka saka su aiki. Misalin da ka ɗauka akan gida, akwai matar gida, akwai mai aikin gida, akwai mai shara, akwai mai kaza. Yayin da shi mai gidan ya fita ko kuma yana wani harkar kasuwancinsa ya dawo, idan abu ya faru kawai yana wajen aiki a bashi laifi? Haka kace?
Amma nan ya buba, bari mai ma wata tambaya guda ɗaya, Allah ya sa ka fahimta. Kana ji na?
Na.
Kana ji na?
Ina ji.
To yau shugaban ƙasa ne kana ƙasa, ai ba a taɓa yin abu da jahilci ba, dalili ne komai ana kawo ma report.
Haka.
Yau idan ka ɗora mutum ka ce ka aike shi kamar assignment ne, ka aike shi ka ce masa je ka gangare, za ka ga in ka je bakin gidan kar ko gidan zik ko gidan kaza, za ka ga wani mutum yana tsaye da farar riga. In ka je ka karɓo min sako, in ka zo amma ka fara kira na a waya. Idan ka je wajen duk wanda ka gani da farar riga kawai za ka ce baka sako, ko kuma idan ka ga wannan mutumin sai ka tambaye shi ka ce ga wani yana son ya ma magana. Ba sai ka tambaye shi ba.
Shi na tambaye shi.
Ka tabbatar da cewa Mutumin shi ne aka aiko ka wajensa.
shi din ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To Sai ka ɗauki mutum, sai ka ce masa je ka Maiduguri ka kula da abin da yake faruwa. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan ka je akwai wane a wajen, za ka tadda shi, zai gaya ma me yake faruwa. Idan wannan mutumin ya je wajen ya gaya masa abin da zai faru, ba zai yi report ya aiko ta ba? Ba akwai abin da ake cewa signal ba? Ko ba akwai abin da ake cewa signal ba? Signal abu ne na tsaro wanda ne duk abin da yake faruwa za a sanar da DPO na wannan wajen, kamar kwamsar kenan. Daga kwamsar a tawo CP, Commissioner of Police, daga nan a tawo AIG, daga nan har a zo kan IG. Shi kuma IG idan abu ya taho masa kai tsaye, babu inda zai je sai dai ya je ne wajen mataimakin shugaban kasa. A dokan Najeriya babu wani mataimaki da ya fita ya hukunci ba tare da shugaban kasa ba. Tabbas sai ya gaya wa shugaban kasa na abin da yake faruwa. Idan shugaban kasa baya sanin me amfanin abin da yake faruwa a kasa, to ya rufe ofis ɗin ya tafi Ingila mana ya zaman shi sai shekara 4 ta yi sannan sai ya dawo. Shi ne ai tunda in dai har ba zai yi ba, yana tunanin kawai zai karɓi, zai ba mutane albashi ne, ko kuma ya ce wane tafi waje kaza, wane tafi waje kaza, shi ya dawo baya ya zauna. Kaga ai mulki ba zai yi ba.
Gaskiya.
Inda ne in dai har in dai mulki zai yi kuma ya san cewa zai iya, me isa da ya fito lokacin da yake neman zaɓe ya fito yake tambaya, yake faɗa wa talakawa ga abin da zai yi, ga abin da zai yi, ga abin da zai yi? Me isa da ya hau bai yi wannan abin ba? Mantawa yayi, ko kuma a'a abin ne ya fi ƙarfin shi, ko kuma a'a iyawa ne ba zai yi ba, ko kuma a'a shagala ne?
Na kasan ba shi kadai yake mulkin din ba, akwai mutane a ƙasarsa wanda suke tare da shi, wanda kuma dolensa ne ya bi umarninsa, in ba haka ba za su iya fidda shi, ko ba haka ba?
Ai ba zai.
Ka san harkar mulki, sai mu fahimci idan ya zo shi ya ga abin da ya faɗa ma talakawansa, waɗanda ya samu, sojojin da ya samu a aiki, a wajen aiki, shi bai isa canza su ba, ko ba haka ba? Zai canza soja ne? A'a, bai zai canza ma'aikatan da ya samu ba, zai yi aiki dai da su.
Yawwa, yawwa, ka zo wajen. Kana ji, Malam Yawu ba?
Na.
Shi so ɗaukan shi ake yi aiki, shi force ne.
Haka.
Amma wannan matakin da ka gani wanda kamar a ce an yi wa mutum aiki, wannan appointment ne wanda shugaban kasa ne yake dubawa ya ga waye ya cancanta ya yi mishi wannan abin. Kuma idan aka yi maka baka yin abin da ya dace, doka ta tanadar da shafin da za a iya sauke ka ko a hukunta ka, a kawo wani wanda zai iya yi wannan abin. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Ai ko da ka aka yi karatu ne ka je kai, ai idan ka yau tsaya, Buratai ba shugaban kasa ba shugaban sojoji ba ne ba?
Gaskiya ne.
Yau ba ya sauka ba, da ya sauka me isa ya yi masa ambasada ya tura shi wata ƙasa? Me isa bai bari an tuhume shi kan cewa sakacin da ya yi ba? Kullum ce mana ake an siyo makamai, kullum ce mana ake an siyo makamai. To su makaman nan zuwa ake a kare su? Duk lalacewa da ta Najeriya, ka san babu wani soja da ya yi zamani irin na Najeriya wajen yaki, amma a ce convoy ɗin shugaban ƙasa ta taho, ta taho, wai ɗan ta'adda ya tare ta. Yanzu kana tunanin wannan laifin shugaban ƙasa ne, ko kuma a'a laifin mataimakansa ne, ko laifin ministocinsa ne? Wanda ya kasa bawa kansa tsoro, ya kasa bawa kansa tsaro, to ina zai iya bawa talakawa? Ba zai iya ba.
Gaskiya.
Saboda me? Ya riga ya zama mai rauni.
Haka.
Haka ne ko in bai sani ba, bai san abin da talakawa suke ciki ba, amma ai shi ya ga an yi masa attempting a kansa. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Yanzu idan ka lissafa arewa, a arewa idan ka cire a kaf Najeriya, idan ka cire yanki na arewa, Najeriya ta mutu. Idan ka a arewa, idan ka cire yanki irin ta Kano, ta mutu. To yau kasuwanci ta mutu. Ko abin da aka sani da ƙasa ita ce, ba wai lallai sai tana da kuɗi ne za ta iya zuwa kan wani gaci ba. Akwai abin da ake cewa trade by barter exchange ne. Ina da abu na baka, kai ka bani wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka lissafa da, ai ba da kuɗi muke cinikayya da duniya ba ne, da dalar gyaɗa ake. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Lokacin da ake yin wannan abin ba a samun ci gaba ko kuma ci baya aka koma. To kai baka iya kosar da gidanka ba, sannan kuma ka ce gidanka ba za su ci ba. To idan a cikin gidanka in ka ce yau ba za ka ba matanka da 'ya'yanka abinci ba, Ai 'ya'yanka za su iya haƙura saboda su yi ma biyayya, amma ita matarka ai za ta iya cewa ka sallame ta.
Na Malaliu.
Eh, za ta tafi gidansu.
Malaliu.
Yawwa, ina jin ka.
Na akwai kasan shugabanni idan sun hau, akwai abin da suke zuwa su tarar akan mulkin su, kamar yarjejeniya da sauran ƙasashen duniya, manyan ƙasashen da suke yarjejeniya da su akan wasu abubuwa. Kana ganin za su iya take dokar ɗin? Ba damar su take dokar ɗin. To Malaliu dai ya tafi. Kasan gaskiya ne, yana da gaskiya komai shugaban ƙasa ne, amma shugaban ƙasa yana da waɗansu matakai wanda ba zai iya ɗauka a haka ba, domin shi ma da ya hau mulki ko wanda yake wanda ya yi yarjejeniya da wasu ƙasashe. Abin da muke fuskanta a Afirka kenan.
Alhaji Abu, to in shugaban ƙasa ba zai ɗauka matakai ba, ya kenan za a yi?
Zai iya, amma ba zai take doka ba, zai zama masa matsala a ƙasarsa.
Doka akan wa kuma waye ba shi dokar shi? Ai idan aka baka mulkin ƙasa.
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, yawwa, ina jin ka.
Na'am, shugaban ƙasa na ce Malam Aliyu, tun da ka dawo, shugaban ƙasa akwai yarjejeniyan da yake samu akan a rubuce a takarda, kamar da wasu sauran ƙasashen duniya, kamar a ce misali Najeriya tana da yarjejeniya da Ingila akan wasu abubuwa. Kaga shugaban ƙasa bai zai zo kawai ya ce to tun da shi ya hau zai take wannan ba. Kasa kun duk wata ƙasa tana haɗe, tana da hannunta nan Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai dokokin da ba za ka iya takawa ba, ko ba haka ba?
Tana da iyakarta, tana da iyakarta.
To.
Yawwa, to ina son ka san wani abu.
To.
Ka san akwai bambancin renon Faransa da renon Ingila, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne wannan, haka ne.
Na farko, in baka manta ba, akwai lokacin da Abacha yana mulki, Ingila ba shi doka kar ya tsallake.
Na.
Sabida ne? Sabida kamar ita ce take juya shi, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
A lokacin ya bi umarninta ko bai bi umarninta ba? Sabida ne ya riga ya ɗanta ta, daman baiwa ce, kuma sai aka ‘yanta ta. Idan aka ‘yanta abu, to yana da ƙarfin da zai yi hukunci a ƙasarsa. Idan har da wani abu da wata ƙasa za ta iya yi, ai da ba za ta ba constitution ɗinku ba. Yanzu misali, idan ka ɗauki ɓangaren yankin irin su Kwatano, Niger, Togo, ka san hukuncinsu daban ne da irin yanayin yankin Kamaru, Central Africa da duka wa'annan ƙasashen.
Gaskiya.
Kaga ai duka farsa ne suka rene su, ko ba haka ba?
Haka.
Amma hukuncinsu kowanne daban-daban, saboda me? Kowanne da irin dokar da ta yi musu, kuma ba za su iya tsallakewa ba. Idan ana batun wai wata yarjejeniya ta Najeriya da Ingila, babu dalili kuwa, ita ta riga ta zama ne ga 'yancacciyar ƙasa, tunda ita take yin abinta. Yanzu idan ka je ka siyo abu a Turai, zai iya shigowa Najeriya ne kai tsaye ko sai ya je Ingila? Ba Najeriya ba, ƙasar ka zai taho ba kai tsaye.
Gaskiya.
Misali, ka je ka ɗauko abu, a duk inda ka ɗauko shi, kamar yanzu ka ɗauko kaya na kasuwancinka, za ka kawo shi yankin Faransa, za ka taho wajen Central Africa, Kamaru, Chad, kowa sai ya biyo ta Faransa.
Haka.
Kowane irin kaya ne, kowane irin kaya ne, saboda ne su ne suke yin haraji, su suke yanka wa abu haraji. Yau ina ji ba a fi shekara ɗaya ba ko shekara ɗaya da rabi lokacin da Chad ta ƙona tutar Faransa a ƙasar. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Ba takunkumi ta sa mata ba? Ko ba takunkumi ta sa mata ba?
Haka.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya.
Haka ta sa mata. To me yasa yau har lokacin Abacha ya bijirewa maganar Ingila, me yasa ba a sa mata takunkumi ba? Me dalili? Saboda ne ‘yantacciya ce ita. Duk inda aka ce an baka ‘yanci, kana da ikon da za ka yi komai da kanka, ka yi hukunci da kanka, ka yi doka da kanka, ka yi komai da kanka. Masu abubuwa, yana son ka gane wani abu.
Na.
Ko da babu mutane ma'adala wanda za su iya yin adalci, amma ana son a kamanta adalci. Yau idan ka lissafa mulkin 'Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama, da mulkin Obasanjo ya yi, ai akwai bambanci, ko ba haka ba?
Amin, amin. Haka.
Amma 'Yar'Adua ne ya tafi akan abu uku. Dama abin da ƙasa ake so ta samu: ilimi, wuta, lafiya, ko ba ita ce ci gaban ƙasa ba?
Haka, haka.
Kan wa'annan abubuwan 'Yar'Adua ya tafi. Amma idan ka lissafa wani abu na ci gaba wanda Obasanjo ya kawo, yana da bambanci da na 'Yar'Adua, inda da San cewa za ka iya ɗaga waya ko talaka zai iya ɗaga waya ya yi waya da ita, ko kuma ɗan garuwa zai iya mallakar waya? Ka taɓa tunanin haka? Saboda me? Yanayin tsadar rayuwar wannan abin. Amma ne yanayin yadda aka biyo da sigar abin, sai da ta kai ta kawo ɗan garuwa yanzu zai dangwala waya ya kirawo waya, saboda me? Cin gaba ne. Haka ne ko ba haka ba? Kaga kenan mai bambanci. Kuma lokacin da ka zo kake neman takarar nan, ka gane cewa wannan gwamnatin ta baya ga matsalarta, ga matsalarta, ga matsalarta. Haka ne ko ba haka ba? Me isa kai ka hau, me isa ba kai maganin wa'annan matsalolin ba? Kamar ni ne yanzu ka tambaya, akwai wani mutumi da aka nuno a VOA yake faɗan me nasarar da Buhari ya samu. Nasarar da Buhari ya samu ai abu ɗaya ne kawai. Ba shi da lafiya, ya samu lafiya. Sannan kuma 'ya'yansa sun samu 'ya'yan masu kuɗi, sannan sun yi karatu a ƙasashen waje, sannan ya nemi alaƙa da ƙasashen waje wanda shi karan kansa ba zai iya shiga wani mayuwacin hali ba.
Ba Malaliyu.
Ya fito gidan jarida.
Malaliyu.
Wanda ya neme shi lokacin da ya sauka daga mulki ya ce zai kai shi ƙara ko wani abu, zai kai shi ƙara. Haka ne in babu rami ne ya samu gara.
Na Aliyu.
Yawwa.
Malaliyu.
Yawwa, ina jin ka.
Idan ka yi bayanin nasarorin da Buhari ya sa ya kawo, abubuwan da ka lissafa ka wannan nasara na gidan shi ne da shi kansa, ko ba haka ba? To amma nasarorin da muke gani Buhari, matsalan tsaro wanda da ana yaƙe-yaƙe akan Boko Haram da sauransu ya ragu. Wannan nasara ta farko ke wadda za mu iya cewa ya yi ƙoƙari, ba dai kamar da ba, ko bai cire gaba ɗaya ba ya rage. Sannan akwai shanin manoma wanda Buhari ya yi cewa manoma su yi noma domin a sayi kayan nomansu a ƙasa, a cikin ƙasa ba a fitar da shi, 'yan ƙasa su amfana da kayan da aka noma a nan a ƙasar Najeriya. Kaga wannan ma nasara ce.
To yawwa, ina son na tambaye ka wani abu.
To.
A wa'anda aka ba wa tallafin noma, kamar kai yadda kake mu'amala da mutane, za ka iya gaya min mutum guda uku wanda talakawa ne suka samu wannan tallafin?
Ai ba mutum ɗaya ko biyu ko uku da ake abin da ba, jihohi yake wa wannan, ko ba haka ba?
To yawwa, ina son san wani abu.
Na.
Ta ce an ba da tallafi na noma, haka ne ko ba haka ba?
Haka.
To yanzu misali idan aka ce an ba da tallafi na noma, kuɗaɗen da Central World Bank ta ba da, ai ba shi ya ba da ba ko? Misali ai an ɗauka ne an ba da saboda mutane su noma. Ka gayan wani irin ci gaba aka samu ko kuma wani irin sauƙi abinci ya samu a ƙasar wacce har take nuna cewa wa'annan manoman sun samu tallafi. Me sassaucin da suka samu wanda kayan abinci yau misali idan ana siyar da shinkafa ₦2,000, yanzu ta dawo ₦1,700 ma da 50, an samu ragin 250. Za ka iya gaya mun wannan ci gaba? Za ka iya gayan ka ce ga shi saboda tallafin nan da aka ba da shinkafa tana 2,000 ta dawo ma 1,900, za ka iya gaya mun?
A'a.
To ba a samu ba kenan.
Ba a samu ba.
In an samu ai talakawa za su ji daɗi, haka ne ko ba haka ba?
To a Malaliyu.
Wannan abin ba same shi ba. Bari na gaya ma wani abu.
Na Malaliyu.
Ta ce yaƙi an samu maslaha ko an samu sassauci.
Amma lokacin da ya hau
Yanzu na tambaye ka, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Na ina sauraron ka.
Idan za ka shigo za ka ringa faɗa, ka ringa hayaniya, kana faɗa, kana faɗa. Sai mutanen gidan nan gabaki ɗaya sai suka tattare daga cikin gidan nan, sai suka gudu suka koma wani gida. In ka shigo gidan kai da wa za ka yi faɗa? Akwai da wanda za ka yi faɗa?
A'a.
Babu, haka ne ko ba haka ba? To haka zalika waɗannan mutanen da suke wajen suke wannan ake yaƙa su, wasu sun tashi sun gudu, wasu sun koma Kamaru, wasu sun koma Chadi, wasu sun koma RCA, wasu sun koma yankuna dai daban-daban daban-daban, wanda wannan mutumin da yake yaƙa su ba zai gan su ya yaƙi da su ba. Kaga ba matsala aka samu ba.
To ai nasara aka samu tun da dai an kore su sun gudu ka an yi nasara kenan.
A'a, waɗanda fa ake kashewa su ne suka gudu fa, ba fa waɗanda suke yaƙin ba. Talakawa su ne suka tashi. In kai kana cikin Kamaru, ai ka zo yankin, misali, ka je yankin inda ake ajiye 'yan refugees.
Amma akwai, na ce ba, Malam Aliyu, akwai lokacin da aka ɗibo tawaga-tawaga ana mai da su daga Kamaru na aka ɗibe su. Ambassador da yake nan sabo wanda ya wuce ya je wajen ɗin, ya je an ɗauki 'yan Najeriya wanda suka yi gudun hijira, aka loda su a motoci aka dinga mayar da su. Kaga wannan ma an yi nasara, an yi shi duk duniya sun gani ai.
Yanzu waɗanda kake ikirarin an mai da su.
Sannan kuma ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Sannan kuma ai mulkin Buhari lokacin da ya hau ana nema ne yadda za a samu tsaro a Najeriya. Wannan akai ya hau, da ya hau abin sha'anin tsaro ya fara raguwa, ga matsala ta tsadar rayuwa. To kaga yaƙi ya zama masa biyu, yaƙin da ya yi tanadi a kai da yaƙin da bai yi tanadi ba. Ka san dole mu yi la'akari da wa'annan abubuwa ma.
Yawwa, to ina son na tambaye ka wani abu, Malam Yawo.
Na'am.
Yanzu misali kai ne ka iya aikin gidan rediyo ko gidan TV.
Na'am.
Sai aka ɗauke ka, sai aka kai ka, sai aka ce ka dafa abinci. Za ka iya?
Oh.
Za ka iya?
Ba zan iya ba.
To duk waɗanda mutanen da yake ɗauka ya kai su wannan position ɗin da yake kai su ba mutanen da suka cancanta ba ne. Yanzu misali bari na tambaye ka, ina shugaban kwastam Hamidu Ali?
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Soja ne ko kuma a'a mutum ne normally wanda ya karanci wannan abin? Ai kaga custom services ne, ba force ba ne ba.
Gaskiya.
Abu ne service wanda idan ƙasa ta ga dama za ta soke shi.
Haka.
Immigration aikin ɗan sanda ne.
Haka.
Custom aikin ɗan sanda ne. Ko duk waɗannan abubuwan da ka gani aiki ne na ɗan sanda, saboda me? Services ne waɗannan mutanen, ba force ba. To sai ka ɗauko wani mutumi shi ba abin da ya sani sai kamar bin doka ko ya yi enforcement ɗin mutane ta dole su yi wannan abin. Ya ɗauko Hamidu Ali yau, ya ɗauko shi ya zo ya kawo shi wajen custom. Ya ce yau ya ɗauko mutum ya kawo shi, soja ne ya kawo shi inda custom, shugaban custom take. Me zai ringa nuna izza da fushi saboda ne wannan abin ne a jikinsa, jinin wannan abin. Yanzu ina a ce an daina yin land border duty, ai ba ci gaba ba ne ba, ci baya ne. Tunda ne akwai ƙasa yau, misalin abin da ake nufi da ECOWAS shine duk yarjejeniyar da aka yi akan ECOWAS ɗin nan shine kamar misali yau kana ɗan Najeriya ko kana ɗan Nijar ko kana ɗan Chad ko kana dai ɗan wani waje misali inda wannan biyawan yake. An yadda da cewa ka ajiye kayanka ka biya tax guda ɗaya na ƙasa ɗaya, ba na ƙasashe guda biyu ba. Haka ne ko ba haka ba? Yau idan kana ɗan misali kana ɗan Nijar, za ka iya ajiye kayanka a Kwatano ka shigo Nijar. Haka ne ko ba haka ba? Ko ka ajiye kayanka a Najeriya ka shigo Nijar. Tunda ne ƙasa ɗaya ka tsallaka ka shigo, ita ce yarjejeniyar ECOWAS. To ya yi ya rufe wannan abin ne saboda ne ya ɗan Najeriya ba zai iya ajiye kayansa a cikin Najeriya ba, sai ya kai shi Kwatano sannan ya shigo ta ƙasa ya biyo ya kawo shi ƙasa, saboda mai kuɗin da zai ajiye a sama ya yi masa yawa, shi yasa ya tsallaka can wajen. To idan ya tsallaka can wajen, in dai zai idan zai shigo zai biya wannan harajin na wannan ƙasar, ya biya ta ƙasa ba tare da ya kawo ta saman jirgin nan ba, ko ya ajiye a port ko ya ajiye a wani abu.
Mun gode, Malam Aliyu. Mun gode da wannan gudunmuwan da ka kawo mana akan wannan shiri. Muna godiya da fahimtar da mu wasu abubuwa daga cikin abubuwan da wasu ba mu sani ba da game da wannan al'amari. Allah ya saka da alheri, Malam Aliyu. Gaskiya ka faɗakar da mu abubuwa da yawa. Mun ji daɗin tattaunawa tare da kai game da waɗannan rashin tsaro da kuma illa da muke fuskanta akan rashin tsaro da kuma shugabannin 'yan siyasan mu.
Na so in ce maka, ka sani wasu mutane suna ɗaukar shugaba in ya hau kawai zai faɗi kaza kaza. To akwai wanda an yi siyasa da su, bai kamata a bar su ba. Ba lallai don filin soja sai a ɗauko filin aiki ma'aikata kaza sai a ɗauki wanda ya yi aikin abin ba. A'a, za a ɗauki 'yan siyasan, sannan kuma a ɗauki waɗanda suka yi aiki su tafiyar da abin da shi. Kun ga ba za a bar 'yan siyasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne namu daga ina?
Daga jihar Katsina.
Daga jihar Katsina, wane ne yake kiran mu daga Katsina?
Muhammad Ahmed.
Muhammad Ahmed, na muna sauraron ka, Malam Muhammad.
To mu dai fatan mu dai a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya dai ya kamata mu dukufa yi ma ƙasar mu addu'a da al'ummar mu baki ɗaya.
Na'am.
Saboda
To ya tafi. Malam Idrisiya Fikiya, ka saurari bayani wannan bawan Allah da kuma harkar tsaro da kuma shugabanci. Me za ka yi ce mana game da waɗannan abubuwan da ka saurara a yau?
Alhaji Yauba, na fahimci magana wannan dan uwa kuma yana da gaskiya. Saboda idan ka fahimci maganarsa za ga cewa ya ba da laifi a kan shugaban ƙasa bisa ministoci. Ba da kuma ba, hujjar da yake kawo ita ce shugaban ƙasa shine yake da wuƙa kuma shine yake da nama, shine wanda aka sa a gaba aka rataya wannan ragama a wuyansa aka ba shi dama yanda ya so da ƙasa.
To, na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah. Alaikum assalam.
Na'am, wane ne daga ina yake kiran mu?
Kana magana da Muhammad Ashiru injiniya daga nan Kano.
Muhammad Nasiru injiniya daga Kano. Na muna sauraron ka.
So gaskiya
Nasiru injiniya da mun sha magana.
Nasiru injiniya ko?
Eh, daga Kano ba?
Daga Kano.
Haka.
Ta Dabo tumbin giwa ake cewa Kano ko?
Eh, ko da ka zo an fika.
A mutanen Kano, mutanen Kano.
To, uwana Yau ba.
Na'am.
Abin da ke so in kara akan wannan magana ta dan uwana. Wato hujjar nan ta tana da ƙarfi ba. Saboda abin da zan gaya maka yau ba, idan aka ce an baka shugabancin ƙasa, to fa an rataya maka ragama ne a wuyanka wanda idan ba ka zama jajirtacce ba, dole ne za a samu matsala wadda za a yi ta kuka da sunanka, ko da kuma ba kai din ne ka ba kawo lalacewar ƙasa ba, saboda ka yi sakaci. Sakaci ne. Duk wani shugaban ƙasa yana da yanci akan kowanne minista, yana da ƙarfi akan minista, yana da ƙarfi akan kowanne director.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kana magana ne da Balankwana, Kaduna State, Barwa.
Na'am, Balankwana, Kaduna State. Muna sauraron ka.
Kamar ma magana da Malam Aliyu ya yi.
Na'am.
Maganganun Malam Aliyu.
Malam
Ban san me ke damun layi ko ta WhatsApp ɗin nan da suke da abin nan ne ke harkita. To amma dai ina ji layin za ta dawo kamar da insha Allah. Na kace komai a rataye shi a wuyan shugaban ƙasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Alhaji Malam ya Umar wa ya yi shi.
Na'am.
Ranka daɗe.
Kuma da kike haka.
Na wane ne namu?
Eh, kuna magana da Muhammadu Salisu mai dai daga Jos, Nigeria.
Daga Jos. Na muna godiya, na muna sauraron ka.
Da saboda haka wannan shiri da kuke, gaskiya muna muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku albarka zai cewa.
Godiya mai yawa da wana.
Kuma ba tsokaci ɗan ƙarami kaɗan kaɗan.
Na'am.
Daga Jos. Kaga wani masoyi ya kamari kuma layi ya
Shi ma ya so magana, to layi ne yake abin nan. To amma dai na ce za su ta layin ne yake nan a cunkushe. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Na'am, muna sauraron ka, wane ne daga ina kake kira?
Salihu Abubakar.
Salihu Abubakar daga ina?
Daga Adamawa, Najeriya.
Daga Adamawa, Najeriya. Mun gode, Salihu Abubakar, muna sauraron ka.
Ina so yi magana ne game da Buhari.
To.
A lokacin da zai hau mulki ya yi alkawura da dama.
Haka.
Na farko akwai maganan man fetur.
To.
Na biyu kuma akwai maganan iri su shuga, shinkafa da kuma abin da ya shafi abin da zai taimaki talakawa.
To, kafin ka lissafa wasu, me ya faɗa game da man fetur?
Lokacin da zai hau mulki ya samu man fetur akan naira 87.
Da ya ce ba zai rage ba, ba zai ƙara ba ne ko yaya?
A ya ce zai rage mai da shi akan lita naira 55.
Haka ya faɗa.
To wayannan suna cikin dalilin da ya sa.
Yana zama lita naira 180.
A kasan ya kamata, gaskiya ne, yana da gaskiyarsa. Shi sa mu ma muke tambaya. Kasan kada a ce shugaba da zai hau ya ce ya kamata mu tambaya me ya ce, ko ba haka ba, a zo a tantance shi da me ya yi, ko ba. Na, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Namu wane ne namu daga ina? Layi ne yakan su dalili da akan kira-kira nake ga na yana ce mana Buhari ya ce kaza, amma bai ce mana ga yadda ya faru ba, amma mun so mu ci. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kana jina?
Ina sauraron ka.
Kana saurari na?
Eh.
Abin da ke magana. Ina kira ne daga Zamfara ne.
Na'am, daga Zamfara, wane ne daga Zamfara?
Kana kira magana da Umar Al-Mustapha ne.
Umar Al-Mustapha, na'am, ku rage sautin TV domin muna jin sautin TV fiye da naku.
Ok, abin da nake magana a kan shi, kana ji na?
Na'am.
To, Allah ya sa wannan sako da kuke fitarwa zuwa ga shugaban ƙasa da sauran al'ummar Najeriya ya amfane su.
Amin.
Da kan buƙata abin da ke tunani kada kuma ya kasanta kamar teburin shan shayi, iyaka ku yi al'umma su ji labari, babu wani amfani zai amfani mutanen Najeriya.
Gaskiya ne.
Abin da aka ga buƙata, wani irin waɗannan abubuwa da kuke faɗakar da jama'a. Domin abin ya yi amfani ya kai da kawo waɗannan motoci har zuwa shugaban ƙasa.
Haka.
Saboda talakawan Najeriya ba akasarin su ba su da hanyoyin da za su kai koke-koken su da kansiloli haka ciyamomi da kan majalisu da sanatoci haka da za su kai ga shugaban ƙasa.
Haka.
Waɗanda kafofin watsa labarai irin wanda kuka buɗa, Allah ya saka muku da alheri, ta nan ne talakawa suke samun damar aika da saƙonnin su.
Gaskiya ne.
Kamar ni nan nake gaya maka, talaka ne ƙwarai da gaske.
Haka.
Kuma ina tunatar lokacin da muka fafatakar zaɓen Muhammadu Buhari, mun taimaka ta hanyoyi daban-daban da mun fatanmu ya mu cimma biyan bukatun mu, kwalliya za ta biya bukatun, za ta biya kuɗin sabulu.
Haka.
Amma a hakikanin gaskiya mu jihar Zamfara muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na addu'a Allah ƙara ba mu zama lafiya.
Amin summa amin.
Shi addu'a da muke ko kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin da daraja.
Na gode. Ina addu'a da nake da.
Na mun gode, mun gode ma Daga Zamfara State, muna godiya. Gaskiya ya faɗa. Wannan hanya ta Canal Hausa, shirye-shiryenmu da muka tanadi na al'umma Afirka gabaki ɗaya ne. Kowane shugaban ƙasa, kowane ƙasa muna da harshen Fulanci da Hausa. Shugabanninmu na yawanci na Afirka suna jin wa'annan yarukanmu, shi sa muke ta wannan layi muna magana akan abin da suka yi da abin da ya kamata su yi da abubuwan da za su yi. Wannan shi ne. Allah dai ya taimake mu kamar yadda ya faɗa. Allah ya sa ya shiga kunnen masu ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Salihu ne daga Adamawa na dawo.
Na'am, Salihu, muna sauraron ka.
Muna magana kan maganan mai ne.
To.
To lokacin da ya hau kuma sai mai ɗin ya yi ta ƙara kuɗi, har yanzu ya so ya gagari talaka.
Amma da ma ka san dalilin da ya sa man ɗin ya ƙaru kam?
Wallahi ban sani ba, shi ne nake so dai ko za a yi nan bayani a kai.
Yawwa.
Malam Aliyu, akwai waɗansu abubuwa, ka san daga baya ne ake so Najeriya take sarrafa mai da kanta, ko ba haka ba? To ya tafi. Ka san sha'anin mai, shugabanni idan a binciken da aka yi za ga cewa sai an ɗauko man ɗin an kai ƙasar waje, an je an sarrafa shi ake dawo da shi. Yanzu kuma ake fama a soma sarrafa man ɗin a ƙasa. Kaga dole ne abubuwa idan can ƙasashen waje abun ya yi tsada, dole ne zai taɓa mu Afirka. Misali ne abinci ga Afirka na yawanci a Afirka muna kukan tsadar rayuwa, an ƙara shinkafa dalilin yaƙin Rasha da Ukraine. Kaga abubuwan sun taɓa mu a nan Afirka. Dalilin me yasa? Kayan mu duka can muke kaiwa, su muke sayar mawa, su sun fi mu noma, su suke tallafa mana. Ba mu da ƙarfin da za mu yi noma ya ishi ƙasar mu. Da kowace ƙasa za ta yi noma ta ishi ƙasarta, kaga da ba za mu yi irin wa'annan kuka ba. Da yake kuma kaga sha'anin man fetur za a kai ne ƙasashen waje a je a sarrafa shi sannan a dawo mana da shi. Kaga ta wannan fanni idan ka tambayi shugabannin din, a dai yawaita bawa ini abin da zan ja hankalin shugabanni da sauran manya waɗanda ma'aikata akan wannan, su ba da 'yan jaridu dama su shiga su yi musu tambayoyi akan waɗannan abubuwa domin talaka su ji me ke faruwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wane ne namu daga ina?
Daga Zamfara ne na sake dawowa.
Na'am, malam.
Malam, sunana har yanzu na Malam Umar Al-Mustafa.
Na'am, Malam Suleiman Mustapha.
Suleiman Umar Al-Mustafa.
Saboda na ji magana da ta gabatar yanzu kuma na ji daɗin ta.
To.
Amma kuma ina son menene dalilin da ya sa shugabanni masu mulki ba su mu'amala da talakawa domin su binciki halin da muke ciki?
To, mu'amalar
Tunani na mutanen kudu sun ci gaba, za a gani a cikin za a gani ko a kasuwa an tare mai baro, ɗan jarida ya tare mai baro ya tambaye shi ya kake ganin wani yanayi, ya kake ganin ya ake ciki a arewa. Amma mu a arewacin Najeriya muna da rauni akan wannan fannona.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba mu samu mu a cikin mu halin da muke ciki ba sai abin da wakilan mu sun ka waɗi, ba za su faɗa musu shugabanni gaskiya ba domin amma zan ganin abin da ke damu.
Gaskiya ne, wannan matsala ce babba.
Su kuma ba su yarda su faɗa wa manya-manyan shugabanni domin abun nan ya amfani talakawa. To saboda haka mu muna kira ku kira shugabannin mu ku gama su da girman Allah da amana da sun ka ɗauka a Najeriya. Kar su mance wurin Allah za mu tafiya duk da rauni da sun ka ɗauka ma kansu. Su dinga hita waje ga talakawa ƙauyuka suna bincika halullukan da muke ciki suna ji. Ko Allah zai tausaya mana bisa da halullukan da muka tsinci kawunan.
Gaskiya ne. Allah ya taimake mu.
To Allah ku yi mu wannan taimako, Allah ya sa tashi lafiya.
Amin summa amin. Muna godiya, Malam Umaru.
Muna godiya sosai da wannan kira. Masu kallo, a nan za mu dakatar da ɗaukan kiraye-kiraye domin za mu rufe shirin ɗin, lokaci ya ƙure mana. Za mu ba wa Idrisiya Afirkiya dama ya ɗan tofa bayanin da zai tofa mana na ƙarshe, sai mu rufe shirin ɗin. Kafin mu rufe shirin, ina sanar da ku cewa Canal Hausa tana ƙoƙari ta samu wakilai a Najeriya, insha Allah, wanda za su dinga tambayoyi ga shugabanni da sauransu, da kuma al'amarin talakawa. Za a shiga a yi musu tambayoyi game da abubuwan da muke so mu shirya ko mu gabatar ko mu yi tambaya a kai. Za mu samu, in Allah so yarda, za mu shigo Najeriya in Allah yarda, mu samu wakilai kowace jiha. Za mu ɗan zazzagaya jihohin ɗin da wanda wakilan da za mu samu, insha Allah za mu yi aiki tare da su domin fahimtar abubuwa yadda suke faruwa. Kun sani, tashar Canal Hausa, kamar da muke ce muku a nan, mu tambayoyin da za mu yi tambaya ne da talaka zai yi, ba wanda tsari wanda ɗan jarida zai rubuta ya ce wa wannan zan zo yi ma tambaya kaza, wannan ya ce masa, "Oh, wannan tambaya kakka yi mini domin talaka za su gane ban yi kaza." A'a, mu mun zo tambaya, za mu yi tambaya ne kawai. Abinda muke ji talaka suke so su tambaya, shi za a tambaya. Wannan haka tsarin Canal Hausa take. Babu shanin a shirya da wanda za a tambaye shi akan abun nan kaza za mu tambaye ka kaza. Eh, lalle akwai wasu abubuwan da za a faɗa masa akan kaza za mu tambaye ka, amma ba dai wasu tambayoyi a kaka tambaye ni akan kaza. Tambayoyi akan aikin da kake yi, aiki kuma ba naka na kanka ba, na al'umma wanda aka ɗora ka a kai. Wannan shine abin da za mu yi ƙoƙari mu samu wakilai da kuma 'yan uwa waɗanda suke so wannan tasha Canal Hausa ta yaɗu a faɗin duniya, domin mun faɗa muku tun a somin wannan shirin wannan tasha, mun ce muku Canal Hausa tasha ne wadda za ta yi ƙoƙari akan nishaɗantar da al'umma ta fannin abin da ya gano al'adu, waƙe-waƙe da 'yan matasanmu suke ƙoƙari a ciki. Za mu kuma ilimantar da 'yan uwa al'umma akan malamanmu da karantarwa da sauran wa'azuzzuka da sauransu, da kuma kamar harkar siyasa haka, abin da ya shige matalaka duhu, mu je mu yi bincike, mu ilimantar da su a kai, mu yi tambaya domin su ƙaru. Wannan fannin ilimi kenan. Idan muka zo fannin kula da addini, akwai ɓangaren da za mu gaito malamai ko kuma mu saka wa'azi wanda zai amfani al'ummarmu game da addininmu. Wayannan abubuwa a kai muka tsaya muke so mu yaƙi da sauransu. Da kuma zamantakewar mu, malamai za su riƙa wa'azi akan zamantakewa, da kuma za mu dinga shirye-shirye akan al'amura yadda suke faruwa a gidajenmu da sauransu, da yadda muke kula da yara, da yadda dokokin addininmu da sauransu suka faɗa. Wannan shine abubuwan da Canal Hausa ta saka a gaba. Insha Allah, waɗanda suka dinga ganin mu a wani fili muka canja, za su iya sake research, za su gane inda layin mu ɗin yake a cikin decoder su ko a ina suke a faɗin duniya. Malam Idrisiya Afirkiya, a nan za mu naɗe taburmar shiri. Kafin mu naɗe, za mu baka dama ka ɗan tofa kai ma ko wata irin shawara za ka ba al'umma Afirka da shugabanni da kuma talakawa game da wannan harkar tsaro da kuma siyasa wadda muke cikinta a Afirka, wanda mun kasa gano kai da bayan wannan harkar ɗin.
Masha Allah, Alhaji Yauba, godiya nake. Lallai na ji daɗin wannan jinjina da kai wa tashar mu ta Canal Hausa International, wadda a gaskiya ta ci sunanta. Kuma irin wayannan manufofi kyawawa na wannan tasha, ina ƙara jinjinawa Canal Hausa International, kuma ina fatan za ku ci gaba da wato bayyana dukkan irin labaran da kuke ɗauka a duniya da tattauna da za ku yi da jama'a. Ku tona gaba ɗaya, ku fito da ita, ku kasa faranti mu rarraba. Amma insha Allah, kamar yadda nake karawa kai yan uwa na, wato yan Afirka, ina ƙara kira gare mu, mu ci gaba da wato da cin ɗamara da gyara ayyukanmu da ƙoƙari akan wato tallafawa shugabanninmu da raka su da fata na gari da kuma wato ayyuka kyawawa. Ba dan kuma ya ce haka ba, ina so kowa ya kasance wato kamar shi ma soja ne a ƙasarsa, kamar shi ma wani ɗan jarida ne a ƙasarsa, kamar shi ma wani malami ne mai ilmantarwa a ƙasar. Domin me? In ka gano ana ka gano wata almundahana a cikin yanayi na rayuwa, fito ka bayyana ta maza maza, ka nuna ta, kaga sai ka tallafa shugabanni a gane yadda za a yi a samu maslaha a kai. To haka nan kuma wanke so mu ci gaba da fata na gari akan shugabanninmu da suke mulki.
In sun gaji, in sun gaza, sun kasa, ko lokacin su ya ƙare, to Allah ya ɗora mana na ƙwarai, su kuma Allah ya sa su ƙarasa su kammala nasu mulkin lami lafiya. Allah ba mu zaman lafiya tabbatacce. A gaskiya muna ƙara.
Kafin mu rufe, Idrisi Afirka, na manta ka shiga Najeriya kwanan nan, ka shiga Najeriya, ka je har ka gana da Madugu Kwankwaso, Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ka je ka gana shi, ka ga Najeriya, ka yi yawo, ka je ka ga abubuwa. Me za ka faɗa mana game da ziyararka a Najeriya?
Ɗan uwana, yau ba ziyara a Najeriya ba abin da zan gaya ma gaskiya, sai dai ce ka taya ni godiya da jinjina ga mutanen ƙasar Najeriya, musamman wato jama'ar mu ta Amana, Kwankwasiya. A babu za mu ce sai godiya. Lalle wannan ƙungiya na je na gani na tabbata, ni wato ganau ne ba jiyo ba. Karramawa, wato kamar yadda kake ji ana Amana ko ana kiran, wato yau na dawo har suna na karu akan sunan wani, na zama Alhaji Idrisiya Afirkiya. Wani guri da na sha kwana a ce mai daraja, wani guri a ce mini Kwankwasiya, wani guri a ce mini Amana. To kaga wannan wani babu sha'awa ne wanda kyawawan yanayin su yasa suka kai ga haka. To da haka muna kira ga yan uwa mu ƙara dunkule, mu cuɗe, mu zama tsintsiya maɗaurinki guda, mu gudu tare mu tsira tare. Fata na gari lamiri, in ji Malam Bahaushe. Daga lokacin da ka kasance baka fata na gari, to babu wani abu da ka samu na alheri, saboda kai dai tunaninka sharri da lalacewa. A'a, wannan sai kai saura can baya. Don haka muna kira ga yan uwa a ci gaba da fata na gari. Shi shugabanci na Allah ne, Allah ya dora mana na ƙwarai, jarumi, gwarzo.
Gaskiya ne.
Yawa.
Za mu samu damar tattaunawa akan wannan tafiyar naka da kuma siyasa waɗanda suke zamu suke kan takara, wanda suke za su buga takara. Za mu kuma dawowa kai wata raɗin Allah yadda.
Insha Allah.
Insha Allah. Masu kallon mu, kun sani mu kan yawan ɗaukan abubuwa, maganganu na Najeriya, domin ita ce zuciyar Afirka gabaki ɗaya. Kusan komai na da zuciya. Idan zuciyar mutum na juyawa, komai na tafiya kenan. Najeriya ita ce zuciyar Afirka. Idan abu na tafiya da kyau a Najeriya, kun ga sauran Afirka ma abubuwa za su yi kyau kenan. Wannan shi sa muka yawan ɗaukan abubuwan da ya gano Najeriya mu danganta su da namu, domin yawanci yan uwanmu za ga yawanci mazauna Najeriya ne suka dawo ƙasashen Kamaru, Central Africa, ina Gabon, ina ina suka cike garin din. Don haka tushe za mu je mu ɗauko sai mu baza a duniya. Masu kallo, mun gode da sauraron wannan shiri. Ina ji za ku ci gaba da kallon program ɗin Canal Hausa. Insha Allah muna godiya da gudunmawar da kuke kawowa da shawarwari, da kuma muna roƙo har ila yau, muna roƙon ku gudunmawar shawarwari ku dalili domin mu tafiyar da wannan tasha ta Canal Hausa a kan tsari yadda mu 'yan arewa ba za mu cutu ba. Kar mu je muna yin abin da zai cutar da mu, ko kuma a ga mu 'yan arewa ga yadda muke, a gan mu da wani ido daban. Namu magani a kuɓe mu, namu kuma dole ne mu tsaya mu gyara. Kowa ya kawo nasa gudunmawa ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata. Za mu yi amfani da na kowa mu ga har mu ga cewa ga yadda ya dace insha Allah. Muna godiya insha Allah a madadin duk waɗanda suka kawo wanda ya gudunmawa wannan shiri ta zo muku, da kuma shugabanmu Baban Kande wanda ake kira Abubakar Bukar Malam Ango, har yanzu yana angwancinsa. Muna masa godiya da wannan tashar da yake shiryawa. Bayan aure ya ce mana bayan aurensa za ta da tashar ɗin za a saka, za a nemi ma'aikata, domin har ila idan kun lura akwai ma'aikatan da ba su zo ba, akwai abubuwan da ba mu da ci wanda muna so mu nuna muku labaru na gaske, sannan mu yi muku shirye-shirye masu kyau, amma kuma akwai abubuwan da suke ɗagaza mana. Amma shugaban ɗin ya ce insha Allah bayan aurensa zai tsaya. Wannan muna jinjina masa insha Allah, muna jiran da tallafin ku. Muna godiya a madadin duk waɗannan jama'a da kuma shugaban ɗin. Ni Yakuba ya nake ce mu ku kasance tare da mu sai a wani shirin idan Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Canal Hausa TV tasha ce da take nishaɗantar.